أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المكتوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا على إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatunmu na zaure a ƙarƙashin ƙungiyar Mu'assasatul Anwar, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna sa ran malamai da dama su ma za su zo wannan feji su dinga gabatar da karatuttuka na littattafai daban-daban. To insha Allah wancan sati ba mu samu mun zauna ba saboda dalili na an samu a wato wa'azi da Sayyidi Muhammad Nasir yayi da kuma wani uzuri da ni ya bujuro min. To ala ayi halin, tunda Allah ya kawar da waɗannan uzuran yanzu, insha Allah za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba a ranar Alhamis da ranar Juma'a. Abin da yake kan timetable ɗinmu shine yau za mu karanta Alburda, sannan kuma za mu karanta balaga. Sannan muna roƙon Allah ya ba mu dama yadda za mu gyara cikin masallaci, a gama gyara sai mu daina zama a gida ko a nan gurin, mu koma cikin masallaci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yau za mu tashi fasali na biyu a cikin Alburda. Wancan zaman mun yi fasali biyu ne ba, fasalin farko da fasali na biyu. Yau fasali na nawa za mu tashi? Alfasulus salis, fasali na uku. To insha Allah, wanda ya kasance baya kaman kuma da ake ganin wasu yayi yawa, ko kuma wanda yake ganin abin ya shige mai, to gashi ana recording, sai ya je sai ya bi. Amfanin karatu dai bita. Duk wanda baya bita zai gudu zai bashi. Musamman mun ga muku ga yanayin irin tsarin karatun da muke so mu yi. Muna son mu jazaran karatun da gudu ba don komai ba. Idan mun gama da wannan, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna sa ran kuma za mu shiga Hamziya, za mu shiga sauran littattafan lugha ne in an gama da Alburda. To fasali 10 nan yanzu Allah yadda yau za mu ɗebi biyu. In mun ɗebi biyu mun yi huɗu kenan, mun ci rabi, mun ci kwata. To ala ayyi halin, na'am, bismillah, wa zai karanta mana sai mu fara saboda mun makara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim.
الفصل الثالث.
Na'am.
الفصل الثالث في مدح النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Fasali alfaslu salis, fasali na uku a cikin littafin Alburda, fi madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin yabon manzo Allah. Can ya gama gazalinsa da duk gabatar wanda zai a sama ya gama, kun gane? To yanzu za a fara shiga makasudin littafin, yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, yaban hasken zuciya alaihi salatu wassalam. Za ku iya karantawa ko tare da shi? Muje.
ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي.
Muje.
وشد من سبب
أشاءه ودواتات الحجارة كشحا مترف الأدم، وراودته الجبال الشم من ذاب عن نفسه فأراها أيما الشمم.
وأكدت زهده فيها ضرورته.
إن الضرورة لا تعدو على العصم، وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
محمد سيد
الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم.
نبينا الآمر الناهي فلا أحد من قول لا
أبر منه ولا نعم. نعم.
والحبيب الذي ترجى
شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. نعم.
دعا إلى الله فالمستمسكون به
مستمسكون بحبل غير
منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم.
وكلهم من رسول الله
ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
وواقفون لديه عند هديهم من نطقة العلم أو من شكلة الحكم.
Yayi to yayi, mu tsaya anan. Na'am, ja baiti na farko ko baiti.
نعم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر ورم.
Durra min Na'am, wannan fasali ne ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Busiri sai ya fara da faɗin sa cewa zalamtu, na bar, ba za ka ce na zalunci ba, an gane, sai ka ce na bar. Zalamtu, na bar, sunnata, tafarkin wanda man ahayaz zalama, wanda shine ya raya dubban darare, ila har zuwa anishtakat qadamahu durra, ƙafafuwansa suka dinga koke na cewan sun matsu saboda yawan ibadan Allah, min waramin, saboda kumburi da suka yi, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan ibada, wanda a sallar dare a wajen al'umman manzo Allah mene nafila ne, ba dole bane, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muddassir, menene? Qumil layla, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fa ya banda wancan.
يا المزمل.
Ya ayyuhal muzammil, qumil menene ayi? Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Wannan ayar malamai suka ce yana gwada sallar dare dole ne a gurin manzo Allah. Da haka shi manzo Allah nafilan dare a gurin sa dole ne. Idan yayi sallan alaihi salatu wassalam, yayi sallah ya har kafafuwansa suka kumbura. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha takan ce, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, takan ce ya Rasulullahi, ba za ka sassauta wa kanka ba, kafafuwanka sun gaji. Manzo Allah sai ya ce afala akunu abdan shakuran, yanzu ba zan zamanto bawa mai yawan godiya ba? Allah ya mun wannan abin, ai ya kamata in gode. An fahimci haka? To shine manzo Allah a nan al-Imam al-Busiri yake cewa zalamtu, na bar sunnata, sunnar man ahayat zalama, wanda ya raye dukkanin dararen, ila anishtakat qadamahu, wanda qadamahu kafafuwansa, ila anishtakat, har sai da suka koka a durra saboda yawan wato cutuwa da suke yi min warami na kumburi. Wato kafafuwan manzo Allah su da kansu sun san manzo Allah mai bauta ne alaihi salatu wassalam. Shine al-Imam al-Busiri ya kantar da wannan. Wa shadda, na'am, wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa dawata tal hijarati kashhan mutrafal adami. Wa shadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daure wato min sagabin saboda yawan yunwa, ahsha'ahu kayan cikinsa alaihi salatu wassalam. Wannan asha'u din ana nufin wato an ce al'asha'u shine kayan hanji, amma an ambaci nan da kayan ciki saboda nan din yana da alaka da ciki. Wannan fatan ciki, yanzu kana jin yunwa sai ka samu abu sai ka daure nan ɗinka, an gane? In ka daure nan ɗinka, to shine manzo Allah wa shadda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya daure a sha'ahu kayan cikinsa min shagabin saboda yunwa, ya daure cikinsa. Wadawa, manzo Allah ya nade tatal hijarati a ƙarƙashin dutse, kashhan, kashhan, alkashhu shine nan fatar da take nan daga ma bainal khasirati wad dulu'i, tsakanin kwankwasanka nan, ba shine kwankwaso ba, da addulu'i haƙarƙari. To fatan nan da take nan gurin, ka san in cikin ka ya tattare wannan fatan, ai ita ce ta tattare, zaka ganta haka tayi kuruwa nan ko? To iya fatan nan gefen da nan gefen ita ake kira alkashhu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadawa a kashhan tatal hijarati mutrafal adami, manzo Allah ya nade kashhan, wato wannan fatan kuibin sannan ya ɗaure shi saboda yunwa, tatal hijarati a ƙarƙashin dutse, duwatsu yake sawa, mutrafal adami mani'imciyar fata, almutraf al'adam fata, mutrafal adami mani'imciyar fata, daga attarafu ni'ima. Kun gane ma'ana wannan fatar tana da ni'ima. Kun ga aka yi faru a yaƙin Khandak ko Hunain, a ba Hunain ba, yaƙin Khandak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sahabbai sun zo suna kukan yunwa, sai na Bakar ya zo ya daga cikinsa ya daura dutse ya nuna wa annabi, annabi kaga dutse na daura a ciki na saboda yunwa. Sai na Umaru ma haka, manzo Allah sai ya daga musu nashi, sai suka ga annabi dutse biyu ya daura saboda yunwa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna da yunwa a gidansa, ba wai dan babu ba, za ka ga ya zo ya gaya maka a gaba, sai a yi kwana 40 a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kwana 40 ba dora tukunya ba, sai dai a ci al'aswadani. Me al'aswadani? Dabino da ruwa. Haka manzo Allah yake a gidansa sallallahu alaihi wasallam.
To shine ya ce wa shadda, ya daure, min sagabin, saboda yunwa, a sha'ahu, cikin sa, wadawa ta tal hijarati kashhan mutarafal adami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada wannan fatar tasa da duwatsu, mutarafal adami, wacce take mani'imciyar fata, alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai ya ci gaba da cewa to amma kar ka ɗauka dan ka ji an ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada cikinsa da dutse, yunwa ya dame shi, sai ka ce to ya za a yi annabi, mali hadar rasul ya kuli ta'ama wa yamshi fil aswaq, ko kuma me yasa Allah ba zai turo wasu mala'iku daga sama ba? Kai ka ɗauka buƙata da wani damuwa shine yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bukatuwa da alaihi salatu wassalam ya je ya ji yunwa. Sai ya ce maka a'a, warawadatul jibalu shummu min zabin an nafsihi fa araha ayyama shamami, sallallahu alaihi wasallam. Warawadatul jibalu shummu, aljibalu shummu, manya manyan duwatsu, arrasiyat, an gane, ashamikhat, kaman wannan dutsen misali da muke da shi na nan Kobi. Warawadatul jibalu ashummu, manya manyan duwatsu, warawadatu, sun nemi manzan Allah. Akan me suka neme shi? Min zahabin, da su zamanto zinare. Manzan Allah ya amfani da su, kamar dutsen Kobin nan, sai ya Rasulullah, barin zamo zinare, ka ɗibi yadda zai maka. Kaga an nafsihi, kuma sun yi haka saboda manzan Allah wai wa kansa ya amfani da shi, sallallahu alaihi wasallam. Fa'araha, annabi sai ya gwada wa waɗannan duwatsun ayyama shamami, irin ɗagun kai. A shamam shine, ka gane, mutum ka ce mutum shamam, kai wani kake ɗaga mun kai ne daga. To manzo Allah fa'araha, annabi sai ya gwada wa waɗannan duwatsun ayyama shamami, ɗagun kai ya gwada musu, ba shi ba duniya, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan kasance idan ya je an kawo ganiman yaƙi, annabi ya rabar, ya rabar, ya rabar, da yi dukiyar ta yawa wata, sai zo ya kwanta da dinari 2 a ƙarƙashin fulansa, ya ta murgina murgina, ya kasa bacci. Aka rasa me ya hana manzo Allah bacci. Can kawai manzo Allah yana tashi, sai ya ga yana ɗaga fulansa, sai ya ga waɗannan zinara guda biyu, sai ya ce aha, su ne waɗannan, su ne, a fita da su, a fita da su. Ya ce me ya haɗa manzo Allah da duniya da kaza? Manzo Allah ya taɓa ganin Nana Fatima ta zo ta ce a ba mu abincin da za mu ajiye gobe. Manzo Allah ya ce na yau kuke buƙata. Iyalan gidan manzo Allah ba sa ajiye abincin da su ci yau su ci gobe. Amma ka ga mu yanzu kullun addu'a na, Ubangiji ka bani halin ajiye abincin shekara 2, ya Allah, ba wanda zan ci gobe ba, na shekara 2. To shine manzo Allah wa rawadatul jibalu shummu, aljibalu shummu, manya manyan duwatsu, rawadatu, sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min zabin, da su zamanto zinare, an nafsihi, wa shi annabi karan kansa ya amfana da su. Fa araha, annabi sai ya gwada musu ayyama shamami, dagun kai ya gwada musu, ya ce ina duniya kuma, ya ce ina karko, ya ce sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo mala'ika ya ce manzo Allah, me kake son ya Rasulullahi, in zan ummai da kai annabi mai mulki, ko kuma ummai da kai annabi wanda zai ci yau gobe kuma bayi da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na fi son a mai da ni annabi wanda yau akwai gobe babu. Ya ce kuma ina son Allah ya tashe ni a cikin zumran miskinai. Sai sa Qur'ani ya ce wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ne wala ta'adu aynaka an.
يدعون ربهم بالغداة والعشي تعد
To wannan turidu zinatal hayatid dunya.
زينة الحياة.
To wannan shine. To sai ya ce maka wa akkadat zuhudahu fiha daruratuhu. Ina fa'ilinka? Daruratu. Ina mafulinka? Zuhuda. Fahimtu? Wa akkadat zuhudahu fiha daruratuhu, daruratuhu larurar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, buƙatuwar annabi. Yau kaga annabi bai da shi, yadda ake ce ma ya kwana 40 bai dora abinci ba gidansa, yana jin yunwa, wannan ai larura ne ko? To daruratuhu, wannan darurar ta annabi, akkadat, ita ta ƙarfafa zuhudahu, gudun duniyan annabi, fiha, a cikin duniya, sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Duk shi wahalar da yake ciki din shi take sa ya guji duniyan, ka gane? Shi yake sa ya ƙara tsanan duniya. Yana cikin wahala sai ya ji ya ƙara tsanan duniya. Shine daruratuhu, daruran manzo Allah, akkadat, ita ta ƙarfafa zuhudahu, zuhudin manzo Allah, fiha, a cikin duniya. To sai ya ce maka ai ga dalili, inna darurata, domin ita buƙatuwa na larura, la ta'adu, ba ta ƙetare iyaka, alal isami, akan wanda yake kiyayayye ma'asumi ne. Al'isamu din a nan shine a wato kiyayewa, an gane? To amma ana kiran kiyayewan a nan da nufin manzo Allah, kamar sifa ce ta mubalaga. A larabci A kashe wayoyi a karam kalla. A larabci in ka zo zaka ga akwai Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Zaka ga a larabci, kuna tare da ni? A larabci akwai wato abu da zai zo sai a kira sunan masdari ana nufin mutum. Kamar yanzu in ce maka fulanun adalun, kai wani ai adali ne. Kaga al'adalu din ai masdari ne. Ban ce fulanun adilun ba, sai na ce fulanun adalun. To wannan adalun din masdarin nan mubalaga ce ta cewa wannan nan yana da adalci, ƙarshen adalci. Ka gane? Sai ce maka fulanun karamun, kai wani ai karamci ne, ma'ana shine ma karamcin gaba ɗaya. To al'isamu kiyayewa, an gane? Sai ce maka nabiyun isamun, ai ma'ana ya kai matuƙa wajen isma alaihi salatu wassalam, baya samu. Kun gane? Inda darurata, ita larura, buƙatuwar duniya, la ta'adu, ba ta ƙetare iyaka, alal isami, akan wanda yake kiyayen Allah ne. Sai ce maka to wa kaifa, wai ta yaya ma tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Wa kaifa, ta yaya, daruratu man laulahu, buƙatuwan wanda da ba dan shi ba, tad'u ila duniya, za ta kira shi zuwa duniya. Buƙatuwan wanda ba dan shi ba, lam tukhraj ad-dunya min al-adami, da ba a cire duniya daga rashi ba. Wa kaifa, ta yaya, tad'u ila duniya, za ita laruran za ta yi kira annabi zuwa duniya, ma'ana buƙatuwa ya sa shi ji yana sha'awar duniya. Wanda daruratu, daruran wanda mallaulahu, wanda da ba dan shi ba, lam tukhraji dunya min al-adami, da ba a cire duniya daga cikin rashi ba gaba ɗaya, duniya ma da babu ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba dan shi ba ya babu duniya, babu lahira. Wannan yana ɗaya daga cikin guraren da muke ta saɓani da mutanen namu ko wahabiyawa yan izala. In ka ce musu an yi duniya dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun ce a wallahi duniya ba yi ta dan annabi ba, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akramaka Allah, baka gane nassi ne. Da kana gane nassi, wannan ayar abun kunya ne ba wahabi ya jawo ta wai yana kora cewa ba a yi duniya dan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda zaka samu a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin gudunsa da duniya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, tace manzo Allah ya ce ad-dunya daru man la dara lahu wa malu man la mala lahu. Ka gane? Wala ha yajma'u man la aqala lahu. Eh, ita duniya gidan wanda bai da gida ne, dukiyan wanda bai da dukiya ne, kuma wanda bai da hankali shi yake tara duniya. Ka amma yanzu malam marasa hankalin ai sun yawa, billahi allazi la ilaha illa. Kuma a sahun malamai, malami so yake tara duniya, dan siyasa duniya, talaka duniya, mai kuɗi duniya, ɗanka kowa duniya. Sai dai Allah ya yafe mana. Amma ana samun ɗaiɗaiku wanda zaka ga su kuma Allah ya yi su ba ruwansu da duniyan, sun watsar da ita, ba su ɗauke ta a bakin komai ba. An gane ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka daga shi sallallahu alaihi wasallam aka yi duniya, aka yi lahira, shine dan shi aka yi lahira. Al-Imam al-Bajuri ya fitar da wannan mas'alar ta kan hadisin da al-Imam Hakim da al-Imam al-Baihaqi suka rawaito. An gane? Lokacin da Annabi Adam ya yi kuskure a aljanna, ko kuskure za a ce, ko a ce ya yi tarko aula, ba za a ce kuskure ba. Da Annabi Adam ya ɗan yi wani abin da ake kiransa tarko aula, sai ya roki Allah ya gafarta mai da albarkan annabi. Sai Allah ya ce a cikin hadisin, sai Allah ya ce sa'altani bi haqqihi an aghfira laka, ka roƙe ni saboda girma annabi in gafarta maka, wa qad ghafartu laka, to na gafarta maka, walaulahu, da ba dan manzo Allah ba ma khalaqtuka, da ban halicce ka ba. Ashe kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba dan shi ba da ba halicce mu ba. Haka ne ko? To wanda zai yi inkari, to ya za ka yi Allah ya ce halicce mu dan bauta, kai kuma ka ce halicce dan annabi? A'a, kasantuwan Allah ya halicce ka dan annabi baya kora kuma Allah ya halicce ka ka bauta mai. Kun gane? Yanzu misali kamar faɗin Allah a cikin Alkur'ani, yadda Allah yake cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halitta muku duk abin da yake kan ƙasa, Allah ya halitta saboda kai. Da Allah ya yi wannan abin saboda kai, abin baya bautawa Allah? Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ka gani a sama da ƙasa, wannan abin yana bautawa Allah. Jamil, to tunda yana bautawa Allah, sai kuma Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi Jami'an. Allah ya halitta maka duk abin da yake ƙasa, ya halitta annan abin dan kai, kuma abin yana bautawa Allah. Ashe kai ma Allah zai halicce ka dan bauta, kuma ya yi ka dan me? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fahimtu? Kamar wata aya Allah yake cewa ma gashi nan, wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakum al-laila wan nahara. Na halitta muku wata da rana dan ku, na halicci kuma dare da rana dan ku. Allahu akbar. Kuma dare da ranar suna bautawa Allah, wata da tauraron duk suna bautawa Allah. Shi ma manzo Allah ka ga me yana bautawa Allah. Ina fatan kun fahimci haka. Yawwa, kai ba ma wannan ba ma, Allah sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga ayoyin Allah, Allah ya halicci matan ku dan ku. A matarka ba ta sallah ne, ba ta azumi, kaga waje mai shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amma kuma tana sallar tana azumin, Allah kuma ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku mata. A an yi matanka dan kai, kai kuma baka yadda an yi ka dan annabi ba. So wannan dai hujja ce da ifiya, tana nan ruwayoyi da dama inda an tsaya a ce za a fassale mas'alan. Mas'ala ce mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan shi aka yi duniya, dan shi aka yi lahira, sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan mai goron suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sayyidul kaunaini, shine shugaban kasantattu guda biyu, wato duniya da lahira kenan. Wasaqalaini, da nauyayen nan guda biyu, mutane da aljanu kenan. Wal fariqaini, da bangarori guda biyu ɗin nan, min urbin, na Larabawa, wa min ajamin, da duk wanda ba Balarabe ba. An gane? Ma'ana Annabi shine shugaban duniya da lahira, shine shugaban mutane da aljanu, kuma shine shugaban Larabawa, shine shugaban wanda ba Larabawa ba. In ka ɗauka Larabawan mutane, Annabi shugabansu ne. Baƙaƙen mutane, ajamu kenan, da Turawa da Canisawa da Indiyawa da Angasawa da Yarabawa da Hausawa da kowa da kowa, wanda Allah shugabansu ne. An gane? Da Fulani ko to a sako Fulani su ma kana ce an basu a baya, sallallahu alaihi wasallam. Wa min ajami, an gane? Sai sakalaini wal ajami wal fariqaini kenan ko, min urbin wa min ajami. Haka in ka ɗauki a ɓangaren aljanu, Larabawan aljanu shi ma manzo Allah shugaban su ne, Turawan aljanu Annabi shugaban su ne. An gane? Haka dutse, in ka ɗauki wanda abin da ba mutum ba ma, balaraban dutse akwai ai, ko ba balaraban dutse? A akwai mana, dutsen Uhudu ai balarabe ne, ko ba balarabe ba ne? Manzo Allah ba gashi ya faɗa a cikin hadisin Muslim ba, ya ce inni la alifu hajaran kana yusallimu alayya bi Makka. Na san wani dutse da yake ce min assalamu alaikum ya Muhammad, assalamu alaikum ya Muhammad. Wannan dutsen sahabi ne. A yau in an kira wannan dutsen ana cewa manzo Allah ba ka ya ce ba Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutsen Uhud yana son mu muna son shi. Haka ne ko? To ta yadda dutsen manzo Allah, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce muna son shi, dan haka shi ma sahabi ne. Ana cewa Uhud sai ka ce radiyallahu anhu. A kware kuwa. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sayyidul kaunaini, shine shugaban wato kasantattu guda biyu, duniya da lahira, wasaqalaini, da nauyaya guda biyu, mutane da aljanu, wal fariqaini, da ɓangarorin nan guda biyu, min urbin, na Larabawa, wa min ajami, da kuma wanda ba Balarabe ba. Ka san Balarabe akwai gadara malam. Wai sun ce halittun Allah biyu ne, Larabawa da sauran mutane. Halittun Allah guda biyu ne, Larabawa, sai sa suke kiran kansu al'arabu. Duk wanda ba su ba kawai malam ka shiga cikin al'ajabu, duk farin fatanka. Na'am. Nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Nabiyuna shine annabin mu sallallahu alaihi wasallam, al'amiru mai umarni da aikin alkhairi, annahi mai hani da aikin sharri. Fala ahadun, babu wani mutum ɗaya, an gane, a barra da ya fi Annabi Muhammadu gaskiya fi ƙauli la, cikin faɗin la. In Annabi ya ce la, to la ɗinsa gaskiya ne. Minhu, daga Annabi ba wani mutum da ya fi Annabi gaskiya. Wala na'ami, ai wala fi ƙauli na'ami, haka ba wanda ya fi Annabi faɗan gaskiya cikin na'am. Ma'ana la ɗinsa gaskiya ne, na'am ɗinsa ma gaskiya ne. Haka Annabi yake. Fala'a da babu wani wanda a barra ya fi Annabi nagarta fi ƙauli la, cikin faɗin la, minhu, daga shi Annabi ɗin ba wanda ya kai shi. Wala na'ami, haka cikin faɗin na'am ba za ka samu wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗin na'am ba. Ma'ana in ya ce maka eh, to ba za ka taɓa samu gobe ka ji kuma ya ce maka a'a ba. In ya ce maka a'a, ba za ka taɓa samu gobe kuma ka ji ya zo ya ce maka eh ba. Sai dai laɗin manzo Allah sun bambance ko?
Manzo Allah ya suka ce ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhudi kanat la auna au. Manzo Allah bai taba cewa la ba. In ka ji annabi ya ce la, gurin faɗan ashhadu ne. Ashhadu an la ilaha illallah, yana korewa Allah kishiya, sai ya ce la ilaha, ya korewa Allah. An gane? Amma duk ran da ka zo ka ce annabi aban, zai ce gashi, ba zai taba ce maka la babu ba. An gane? Haka kuma in ya ce maka na'am, na'am din sa ne. Sayyidina Bilal wata rana ana zaune da sayyidina Umaru, wani mutum ya zo, ya Rasulullahi, a bani kaza. Annabi ya ce bani da shi, amma je ka ci bashi. Shi ba zai taba ce ma bai da shi ba. In yana da shi zai baka, in bai da shi zai ce ka je ka ci bai da shi, zai ce ka je ka ci bashi. Ya ce ibta alayya, je ka ci bashi. Mutumin ya tafi ya je. Bayan ya tafi, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, Allah fa bai dora maka dole dole sai ka ji da nauyin mutane ba ya rasul. Aga annabi ya kawar da kai. Sai na Bilal da ya lura annabi ransa ya ɓaci, sai ya ce anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Ya Rasulullahi, kai ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci daga Allah. Manzo Allah sai aka ga yana ta dariya, ya ce bi hadha umirtu, to da wannan aka umarce ni. Shine manzo Allah baya cewa a'a, shi kullun eh ne. In kaga annabi ya ce a'a, gurin korewa Allah kishiya ne. Allah biyu sai ya ce maka la, amma ba ka taba jin la a bakin manzo Allah ba. Huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwali muqtahani, sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-habibu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine masoyin nan wanda soyayya ta shiga tsakaninsa da Allah. Ko na hadisin Ibnu Abbas an ce Adamu istafahu Allah, Ibrahimu Khalilullahi, Musa kalimullahi, Isa ruhullahi. Manzo Allah ya ce ala wa ana habibullahi, ni kuma ni ne masoyin Allah, wanda na kura maneji a soyayyar Allah, Allah shi ma ya kura maneji a soyayya ta. Allah ba abin da yake so irin annabi, annabi ba abin da yake so irin Allah. Shine alhabibu kenan. Huwa alhabibu alladhi, shine masoyin nan da kuma abun alhabibu ɗin nan a nan zai iya ɗaukan almahabubu, abun so, saboda me? Faɗin sa a gaba, allazi turja shafa'atuhu, wanda kowa yake kaunan shafa'ar manzon Allah, yake kaunan ceton manzon Allah. Ko kaga ya zama to almabubu kenan. Yace li kulli haulin, daga dukkan wani razani, min al ahwali, na razana razana da za a shiga, wanda muqtahami, wanda kowa zai, duk halittun Allah za su shiga cikin wannan bala'in ranar tashin kiyama, kowa zai shiga cikin tashin hankali. To idan ka shiga cikin wannan haulin minal ahwali, tashin hankali mai ƙarfi mai zurfi daga cikin waɗannan tashe-tashen hankulan muqtahabi, to huwa habibu, manzon Allah shine abin nema, allazi turja shafa'atuhu, wanda ake buƙatar cetonsa, sallallahu alaihi wasallam. Baitin ya fita? Na sannan sai baiti na gaba, da ilallahi ko fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bi hablin ghayr munfasimi. Da ilallahi, annabi yayi kira zuwa ga Allah. Fal mustamsikuna bihi, duk waɗanda suka yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mustamsikuna bi hablin, waɗannan kai sun yi riko da igiyar Allah wacce gairu munfasimi, wacce ba mai yankewa ba. Wa tasimu bi hablillahi wala tafarraqu. Shine annabi, shine igiyar Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqan nabiyina, annabi ya shige dukkan annabawan Allah, fi khalqin, cikin kyan halitta ya shige dukkan annabawa. Kaga a nan ana maka wani irin kwatance ne. Idan ka zo ka ji an ce kai, ai wannan mutumin ya fi gwamnan garinku, to kana buƙatar kuma ka ce wannan mutumin ya fi hakimin garinku? Ai an ce gwamna kankat kenan, ya fi gwamna ba. To annabi ba ana maganan karabuti lokal mutane irin mu, an gane, karan kaɗa miya ba. A ana maganan annabawa. Faƙan nabiyina, annabi ya shige duk annabawan Allah, fi khalqin, cikin kyan halitta, sallallahu alaihi wasallam, wa fi khuluqin, haka cikin kyan hali, alaihi salatu wassalam. An gane wannan khuluqi din mufradi ne ko jam'i?
خلق
Mufradi. Me yasa mubashir?
الأخلاق.
Jam'i? A to ai ana samun wasu jam'in da yawa, ba lallai sai wannan ba. To mufradi ne. Wa innaka la ala khuluqin azim. Da khuluqu din halaye ne, sai Allah ya ce ala khuluqin azima. Kun gane? Yawa, to haka ne. Faqan nabiyina, annabi ya shige da annabawa, fi khalqin, cikin kyan halitta, wa fi khuluqin, da cikin halaye. Wanda yake son ya ji kyan halitta annabi, sai ya nemi karatun mu na fassaran abarku da fassaran hadisin can ko. Walam yudanu, annabawa ba su yi kusa da annabi ba, fi ilimin, cikin ilimin manzon Allah, wala ƙaramin, haka cikin karamcin annabi.
Ba wanda ya kusa da shi, dukkan su ya shige su, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Su min rasulillahi multamisun, wa kulluhum, kowane ɗaya daga cikin annabawa, multamisun, me nema ne, min rasulillahi, daga manzon Allah. Me zai nema? Garfan minal bahari, malam, kamfata ɗaya daga cikin kogin alfarma na manzon Allah, aw rashfan, ko kuma ya ɗan tsotsi kaɗan, minad diyami, daga yayyafin ruwan saman alkhairin manzon Allah. Addiyamu shine ruwa da yake sakowa, an gane? To arrashfu kuma shine rashfatan, ko kaɗan tsotsa ko abin nan, algharfu kuma kamfata. To wa kullu, da annabawan nan kowane ɗaya daga cikin su, multamisun, mai nema ne, minar rasulillahi, daga manzon Allah, garfan, ya kamfaci wani abu, minal bahari, daga kogin alfarman annabi, aw rashfan, ko ya ɗan tsotsi wani abu, minad diyami, daga matekun ruwan sama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Sai ya ce wa waqifuna ladayhi inda addimu min nuqdatil ilmi aw min shakalatil hikami. Wa waqifuna ladayhi, ai annabawan nan dukkan su masu tsayawa ne a wajen manzo Allah, inda haddihimu, a iyakansu. Kowa yana da iyaka, kamar na mala'ika Jibrilu ko da ya ɗauki manzo Allah za a je Isra'i da Miraji, da aka hau sama, aka sama, aka shige sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Malam, aka je gurin da kawai ana jin rarrafu, sai alƙalami ne kawai yake aiki, yana rubuta ma kana wa ma sai kunu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Jibrilu ya tsaya. Malam, annabi ya ce, to zo mu je mana. Jibrilu ya ce ina, ya ce ai ka tafi, in taqaddamtu ihtaraqtu wa in taqaddamta ihtaraqta. Yace ni in na shige konewa zan yi, kai kuma in ka shige kecewa za ka yi. Manzo Allah ya ce malam, sai na shiga cikin subhatul anwari, wani haske. Annabi ya ce kawai na yi ta tafiya, na yi ta tafiya. Malam, malaika Jibrilu ya ina, an bar shi a nan gurin ya tsayawa ne, shi bai kai wannan ba. To manzo Allah zaka samu haka annabawa, wa waqifuna ladayhi inda dimu. Sai sa ma Allah ya ga musu wai da khazallahu misaqan nabiyina ko Allah ya ce lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa, na ba su littafi, na ba su kaza, cewa idan wani annabi ya zo za ku ajiye la tuminun nabiyyi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Ma'ana in ya zo za ka ajiye annabtanka ka taimake shi, ka zamo sahabi. Har sai da suka ce mi sun yadda. Qala a qarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqararna, qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. To shine wa waqifuna ladayhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabawa masu tsayuwa ne ladayhi, gaba gare shi, inda haddihimu, a iyakansu, min nuqdatil ilmi, daga dugo na ilimi wanda Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aw min shakalatil hikami, ko kuma daga wani shakali da wani nau'i na hikima da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin meye? Sai ya ce ba fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nasami. Fa huwa alladhi, annabi shine wanda tamma ma'anahu, ma'anansa na ainihi ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne ma'anansa na ainihi? Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, ba ka ce ba? To fi khalqin wa fi khuluqin, hali tamma ma'anahu, ma'anansa ya cika kenan. Khuluqin din shine ma'anahu. Kun gano karatun? Wa suratuhu, haka suran manzon Allah, surarsa ta cika. Wanne ne surarsa? Fi a khalaqi, khalqin shi kuma halitta. Ka gane? Khalqin shine suratuhu, khuluqin shi kuma shine mai ma'anahu. To shine fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu, halayensa da ɗabi'unsa da halittarsa duk sun cika. Sun mastafahu habiban bari'un nasami, sannan bari'un nasami, wanda ya ƙirƙiri halitta, bari'u wanda ya ƙirƙiri annasami halitta, sun mastafahu, sai ya zaɓe shi, habiban, a mazaunin masoyi. Annasam shine halitta ko, albari kuma Allah tabaraka wa ta'ala. Sun mastafahu habiban bari'un nasami sallallahu alaihi wasallam, munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fi ghairu munqasimi sallallahu alaihi wasallam. Munazzahun, annabi abin tsaftacewa ne, an sharikin, daga abokin tarayya, fi mahasinihi, a cikin kyansa. Annabi bai da abokin tarayya a cikin kyansa, shi kadai ne malam. Fa huwa, domin fa jawharul husni, manzo Allah shine lubbin kyau malam, gol din kyau din. Ka san in an ce maka akwai kyau, yanzu misali na zo na ce maka, ba ana cewa akwai mutum, akwai mutum mutumi ba, akwai kuɗi, akwai muna kuɗi, akwai gida, akwai muna gida. To in na ce maka akwai kyau, Akwai muna kyau, ba haka ba ne? To jauharul husni, an gane, in an ce jauharul husni shine manzo Allah, lubbin kyau din kenan, shine asalin gold din kyau, shi kansa kyau din, to annabi shine gold din kyau din. Fa jauharul husni fihi, a wajen manzo Allah gairu munqasami, ba abin rabawa ba ne. Annabi baya tarayya da kowa a wajen kyansa sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne. Sai ya ce maka kai, barin gaya maka girman annabi da amad da atkun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi ita madhan fihi wa takimi. Da amad da atkun nasara, ka bar abin da nasara suke rayawa akan fi nabiyihimu, akan annabinsu. Da aka bar madda atku abin da annasara suka yi iddi'ai fi nabiyihimu akan annabinsu. Waye annabinsu? Annabi Isa. Me suka yi iddi'ai? Allah ne, dan Allah ne. To da amad da atku wannan abin kai kar ka gaya wa annabi, kar ka cewa annabi Allah, kar ka cewa annabi dan Allah, an gane? Shine ka ajiye da amad da atku nasara fi nabiyihimu wa hukum, kai hukunci, an gane, bima shi ita da abin da ka ga dama, fihi madahan fihi, cikin yabo a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta kimi, kai dai ka kyautata. Ma'ana duk abin da ka ga dama na yabo kai dai ka kyautata, wa ta kim, ka kyautata yabon malam. To kawai ka yi hukunci da duk abin da ka ga dama, amma da sharadi banda wani shinge guda biyu: kar ka cewa annabi Allah, kar ka cewa annabi dan Allah, an gane? To kaga yin dalalan sai suka wannan a an shige gona da iri. Manzo Allah ya faɗa ya ce la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kar ku ɗaga ni kamar yadda nasara suka ɗaga Isa ɗan Maryam. Ta yaya suka ɗaga shi? Sun ce Allah ne shi, sun ce kuma me shi? Dan Allah ne shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar ka ce mai Allah, kar ka ce mai dan Allah. Shine ya ce ka bar abin da nasara suka yi iddiyayi cikin annabinsu, kai dai ka kyautata. Manzo Allah ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma shi'ta la takhtashir kufara. In dai kace annabi bawan Allah ne, kace wa annabi shugaban halittun Allah ne, to ka faɗi duk abin da ka ga dama, la taktashir kufara, kar ka ji tsoron kafirci, la taktashir idara, kar ka ji tsoron zaka shiga iyaka, kawai kai tai, an gane? Shine ya ce wa kun bi ma shi ta madan fi wa ta kimi, kai hukunci da yabo, kai dai ka kyautata. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah, sallallahu alaihi wasallam. Sai menene? Wansub ila zatihi ma shi ita min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi ita min izami. Wansub, ka danganta, ila zatihi, zuwa zatin manzon Allah, ma shi ita duk abin da ka ga dama, min sharafin, na ɗaukaka. Malam, komai ka gaya wa annabi. Masu cewa za a shige gona da iyaka an kai annabi dan iska, ƙarya kake yayi sai wannan haukan banza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baka ce mai Allah ba, baka cewa annabi dan Allah, baka gaya wa manzo Allah komai sallallahu alaihi, kuma baka faɗi. Kar ka ɗauka wai dan ka faɗi komai din baka ɗauka kai ƙoƙari ne. A'a, kana nan a toso nan baya, baka kai yanda ake so ka kai ba har yanzu, an gane? Wansub ila zatihi ma shi ita min sharafin, ka danganta duk abin da ka ga dama na ɗaukaka wa manzon Allah. Wansub ila qadrihi, ka danganta wa girman manzon Allah ma shi ita duk abin da ka ga dama min izami, na girmamawa. Ka gaya wa annabi, kar ka ji tsoro. Shirka, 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 wallahi wannan shine ainihin yakan shirka. Fa inna fadla rasulillahi, sai baka hujja, laysa lahu haddun fa yuqriba anhu nadiqun bi fami. Fa inna fadla rasulillahi, kaga fa falalan manzon Allah, girman annabi, darajar annabi, laysa lahu haddun, bai da iyaka. Fa yuqriba anhu nadiqun bi fami, fa yuqriba anhu, ballantana ya faɗe shi, ya faɗi darajar annabi. Waye zai faɗa? Nadiqun, mai magana, bi fami, da bakinsa. Bakinka bai da abin da zai faɗi darajar manzon Allah. Hatta sahabbai, lokacin da aka ce Uwaisul Qarni, Sayyidina Umaru ya ɗauki Sayyidina Ali radiyallahu anhu ma ya ce su je wajen Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni tabi'i ne. Da ya gansu me ya gaya musu? Annabi ya ce dama su nemi in sun ga Uwaisul Qarni ya musu addu'a. Suna zuwa, mai manzon Allah ya gaya musu? Manzon Allah ya ce musu har yanzu, a Uwaisul Qarni ya ce musu har yanzu a cikin ku ba wanda ya san manzon Allah. Duk inuwan annabi ka gani. Har Abubakar ya ce har Abubakar bai san waye annabi ba. To kai kaga ana maganar sayyidina Abubakar kuwa, ai kaga ba a magana na ko maganar wani malami, an gane ko? To fa inna fadla rasulillahi laysa lahu adun fa yuriba anhu nadiqun bi fami, ballantana wani mai magana da baki yayi. Sai ya ce maka kai, barin gaya maka, launa sabat qadarahu ayatuhu izaman izaman ayasmuhu hina yud'a darisar ramani. Allahu akbar, darisar rimami. Launa sabat qadarahu ayatuhu, Ayatuhu, kaga ayoyin annabi da mu'ujizozin annabi da girman annabi, ba shine ayatuhu ba? To launa sabat qadarahu, da ta yi daidai da girman annabi. Wai mu'jizar da kaga annabi ya zo da ita, ita kanta ba wai tana maka bayanin annabi kun ga farkon sa da ƙarshen sa ba ne. A'a, launa sabat, da a ce ta yi daidai da kadarahu, girman annabi, wannan ayoyin da ka gani da ake ce maka annabi na da mu'jiza, yana da kaza, da ta yi daidai da girman annabi, to fa malam, a haye muhu, da sunan manzon Allah ya raya hina yi du'a, lokacin da aka kira sunan annabi, darisar rimami, da digaggun kasusuwa. Girman annabi ya kai haka. Ma'ana yana gwada maka to ka fa ka sani ayoyin manzo Allah inda suna yi daidai da girman sa, da yanzu in ka kalli wani matacce ka ce ya Muhammada qum bi iznillah, ka ce malam tashi da izinin Allah, na kira sunan annabi, wallahi sai ya tashi, wallahi sai ya tashi. Girma annabi ya wuce haka. Shine yake gaya maka launa sabat ayatuhu qadrahu, da a ce ayoyin manzo Allah sun yi daidai da girman sa izaman ta wajen girma, to ayasmuhu, da sunan annabi sai ya raya maka hina yudu a lokacin da ake kiran da darisan rimami daga kasusuwa. Kuma wannan ba komai ba ne idan mun duba alqur'ani ko ga annabi Isa, inni akhluqu lakum min at-tin kayati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Wa menene wa burul akma wal abrasa wa uhyil mauta la ilaha illallah. Wanda yake gana nan gashi a Qur'ani wa biha akhluqu lakum min at-tin kayati at-tayri, tako zai ɗauka kawai ya yaka annabi Isa, ya dunkule shi malam, in ya dunkule shi ya yaka, ya hura shi kawai sai ya zamo mai rai, ya zamo tsuntsu. Akhluqu, in halitta, gashi bai ce ya khuluqu Allahu bi mu'jizati ba, a'a, akhluqu, ni nake halitta da izinin Allah. Kai ya ce in warkar da makawo, in warkar da kuturu, kai me yafi ma wa uhyil mauta bi iznillah, in rayar da matacce da izinin Allah. Kaga nan ma guduma ne akan masu cewa ba a ganin manzo Allah. Ai annabi ya ce inna Allah ya ce innakum mayitun wa innahum mayitun, ka rasu su ma za su rasu, dan haka wanda ya rasu ba a ganin sa a wajen ka. Allah yana cewa gashi wa uhil mauti, ina raya matacce. In an raya matacce ba a gan shi ba, wanda ya mutu ba a gan shi ba, an gan shi. Fahimtu? To kaga wannan shine in annabi Isa zai yi haka ya halitta, ba ma abu ma babu rai, ƙasa kawai ya ɗibe ta malam ya hura mata ta tashi. To ba ma annabi Isa ba, a Musa Samiri, wanda kowa ya san ɗan iska ne, Musa Samiri, fa Musa alladhi rabbahu Jibrila kafiran wa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mu'mina, ba haka ba ne? Annabi Musa, Musa Samiri, malaika Jibrilu ne ya raine shi. To sai zama da in yana yaro, idan malaika Jibrilu ya zo zai tafi, sai ya dinga lura da takun malaika Jibrilu. Duk gurin da malaika Jibrilu ya taka in dai ƙasa ne, sai ya zama na gurin ya rayu. Sai misali kamar simintin nan, yana taka shi kawai sai zama rayayyen guri. To da ya lura sai ya je ya ɗebo wannan ƙasar da mala'ika Jibrilu ɗin yake takawa bayan ya girma, ya ɗebo ta ya zo ya zuba ta a cikin huwarun jasadun lahu huwar, wannan ya kawo su gwalagwalansu da azurfansu ya narka, ya mai da shi shaf ɗin ɗan maraƙi ɗan akuya. Sai ya ɗebo ƙasar da mala'ika Jibrilu yake takawa sai ya zuba wa ɗan maraƙin, ɗan maraƙin sai ya girgije sai ya dawo ɗan akuya. Na gaske. In ka za ma ya ce to wannan shi ne ya ce haza ilahu kuma wa ilahu Musa fanasi. Eh, haza ilahu kuma wa ilahu, ya ce ga Allahn ku nan. Kuma suka banu Isra'ila da yake dabbobi ne Yahudawa suka kama bauta mai, suka kama bauta a dan bunsuru. To abin hikima a nan, kuna ganin mala'ika Jibrilu ba fashi yayi ba. To ka kaddara inda mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce ginin nan zama mutane, zai zama ko ba zai zama ba? Zai zama da izinin Allah. Tun daga gurin da ya taka, ba ma da izininsa ba, kawai wani ne ya ga gurin da ya taka ya ɗibi ƙasan da kawai mala'ika Jibrilu ya taka ya zuba a cikin gwalagwalai narkakku suka zamanto halitta. To me ya tsammanin ka ga manzo Allah kuma? Da aka kara abin yayi wa mutane nauyi, abu ne mai sauƙi. Kai banu Isra'ila su kansu, ba manzo Allah ba, da ake cewa manzo Allah a yasmu hina yudu a darisar rimami, sunan annabi zai iya, in ka kira sunan manzo Allah matacce zai iya tashi. Ba mala'ika Jibrilu ba, banu Isra'ila da suka kashe, ga suratul Baqara kuna karantawa, da suka kashe mutum, haka ne suka kashe mutum, da suka kashe sai aka ce Allah ya ce to ana so a bayyana, suka ce waye yayi kisa, sai Allah ya ce musu su nemo saniya ko a nan da suka yi ta ma Annabi Musa tambayoyi, ma launuha, Safara'u faqi'ul launaha tasurrun nazirina, kaza kaza kaza. Allah sai ya ce fadribuhu bi ba'dha, fa qul nadribuhu bi ba'dha.
فقلنا اضربوه
Ku ɗauki sashin wannan naman saniyan ku bigi wannan mataccen da shi. Sai ya tashi. Sai Allah ya ce kazalika yullahu, haka Allah yake raya matacce.
يحيي الله
Saniya jelarta kawai aka ɗauka da izinin Allah aka daki matacce ya tashi. To ya manzo Allah?
صلى الله عليه وسلم.
Fahimtun kun gane karatu? To wani sai abin ya mai nauyi, amma in ka duba za ka gan shi gashi nan karara a cikin Alkur'ani, ba wani abin nauyi a ciki. Fahimtu? To haza huwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi ya rayu a lokacin sahabbansa alaihi salatu wasallam. Akwai sahabin da ya je yaki, dokin sa ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai, ya roki Allah ya raya mai dokin, ya raya mai dokin, kuma dokin na dawowa gida dokin ya ƙara mutuwa. Sannan daga cikin sabon manzo Allah akwai waɗanda sun tafi saboda kisantuwansu da Annabi ba kawai ɗumin manzon Allah suka ɗoɗana. Kai ka san da ba dan sunan su sahabbai sun zauna da Annabi ba, ba za su samu wannan karaman ba ko? Kaga ashe falalar da ya tawaye ta Annabi ne. To idan sun tashi in sun yi dare kamar yadda muke karatun nan, kawai suna tashi in sun yi dare sun tafi, sai ga kowa ya riƙe kara a hannunsa. Daga karansa kawai ɗan sandansa da yake ga hanya dilim, kawai suna haka suna dona sai ta zama toci. Ah, kawai sai ta kama haske, sai ka ga ta haska musu hanya. To kaga duk wannan ba wani abu ba ne, daidai yake da rayar da matacce. Tunda kara ne yanzu wannan wanda ya ce ba haka ba ne ya ɗauki bishiyan gidansu ya ce ta zama fitila, ko ba haka ba? Ko kuma kaga sai na Abubakar da aka je cin abinci, manzo Allah sai ya ce musu a ci, aka sa hannu, Annabi ya sa hannu aka abinci. Sai na Abubakar ba sai na Abubakar a gidansa ba, Annabi ma baya nan, kawai ya ɗauko abinci ya kawo, kowa ya zo ya ci. In ka ɗauki loma ɗaya ka kai bakin ka sai wata loma ta bullo a gurin. Wallahi in ga loma ɗaya bakin ka sai wata loma sai ta bullo sai ta mai gurbin. In kun zo ku 100 kuna ya ya ya, kafin ku kai bakin 100 sun ƙara bullowa. Abincin yana nan, kowa ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci. Ƙarshe sai da aka yi wa Annabi, Annabi ne na ƙarshe da ya kai kwasa ya sa shi kenan. To kaga in dai ga abinci zai bulbulo me dan kuma an ce sunan manzo Allah ya raya matacce, kaga wannan sai goma kubul. Fahimtu? Shine qadru a yasma'u hina yud'a daris rimami sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am. La yantahi nabi ma tayal qulubu ko uqulu bihi hirsan alaina falam nartaw wa lam taymi. Lam yantahimna, Allah bai jarrabe mu bima ta'ayal uqulu da abin da hankali za su gajiya bihi da wannan abin. Ma'ana wai ka hankalinka ya gajiya darajar Annabi, kai wannan abin bai kama mun hankali ba. To mu lam yantahimna, Allah bai jarrabe mu ba bima ta'ayal uqulu bihi da abin da hankalin mu zai gaza har mu ce mu hankalin mu bai riski girman nan na Annabi ba. Hirsan alaina, saboda kwaɗayin da Allah yake mana yana son ya bar mu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam nartab, mu fa ba mu yi shakka ba, wa lam nahim, kuma ba mu dimauce akan lamarin manzon Allah ba. Lam nartab wa lam nahim, ba mu yi shakka ba kuma ba mu dimauce ba. Wannan gaskiya ne. Saboda me? Ai mu dama mun san a ayalwara fahamu ma'anahu falaisa yura fil qurbi wal bu'd fihi ghairu munfahimi sallallahu alaihi wasallam. Fahamu ma'anahu, fahimtan haƙiƙan waye manzon Allah a ayalwara ya gajiyar da dukkan halittu. An gane? Falaisa yura, ai dama ba a ganin gairu munfahimi wanda ba nakasashe ba, ba ajizi ba cikin fahimtar manzon Allah, sawa'un ya kasance fil qurbi a kusa yake, wal bu'd ko a nesa yake, fihi cikin al'amarin manzon Allah. Ma'ana ba za ka ga wani mutum wanda ba gajiyayye ba. Falaisa yura gairu munfahimin, ba za ka ga wani mutum wanda ba gajiyayye ba cikin fahimtar manzon Allah, fihi cikin lamarin manzon Allah, fil qurbi a kusa, wal bu'd da kuma nesa. Kowa da na kusa da nesa duk sun rude ba su gane waye Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kun gane baitin bai fita ba? Ma'ana tunda an ce fahimu ma'ana wa yalwara, fahimtar hakikan waye manzon Allah ya gajiyar da dukkan talikai. To falaisa yura gairu munfahimi shine na'ibul fa'ili din, gairu ɗin nan na'ibul fa'ili ne na yura. Kun gane? Ma'ana gairu munfahimi wanda ba gajiyayye ba, ma'ana kowa gajiyayye ne. Ba za ka taɓa ganin wanda ba gajiyayye ba fil qurbi a kusa yake, ma'ana a kusa yake ba wai kusa na hissi haka ba, ma'ana kamar yanzu cewa ne yana kusa da ni, aini na makusancin gwamna ne, yana nufin ga kuguna ga kugunsa.
Ko kuma yana nufin a ni makusancinsa. To irin wannan kusancin, kun gane ma'ana da na kusa da na nesa, har sahabban manzan Allah, fil qurbi sahabban manzan Allah, wal bu'di da mu yan baya. To falaisa yura gairu munfahimin, kowa gajiyayye ne, an gane, fihi a cikin lamarin manzan Allah ba za ka iya gane hakikanin waye annabi ba. Yanzu ya fita? Yawwa. Sai ya ce maka kaga girman annabi ka shamsi, kamar rana ne, ta zaharu da take bayyana lil ainaini wa ido guda biyu, min bu'udin daga nesa, sagiratan zaka ganta yar karama, amma wato killin darfa, amma kuma ta ranan nan takan wato disashe ido, takan disashe idonka, an gane, min amini a kusa, amani kusa alƙari. Ma'ana kaga rana ka shamsu talharu lil ainaini, a sama in ka daga idon ka zaka ga min bu'udin sagirata, zaka ganta yar karama a sama, ba haka ba ne? Amma ta fi duniyar ka girma fa. Amma kuma wata killin darfa, amma kuma da zaka yi haka ka kalle ta 12 rana ka kalle ta, zaka ga tukillin darfa za ta dutsa shi ganinka, min amami, kuma a kusa za ta dutsa shi ganinka. Ga ta a can nesa yar karama, a kusa kuma tana dutsa shi ganinka, an gane? To haka lamarin manzo Allah yake, kamar rana ne zaka gan shi, haka lamarin annabi yake, amma kuma ya zo kusa da kai sai ka ga ashe babban lamari ne, alayhi salatu wassalam. Wa kaifa, to ta yaya, yudriku fi dunya haqiqatuhu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulami sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa, ta yaya, yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun, wai wa kaifa, ta yaya, yudriku qaumun niyamun fi dunya haqiqatahu. Kun gane takadimi da tarihi da ta wa kaifa, ta yaya, yudriku qaumun niyamun fi dunya haqiqatahu, ta yaya, wa kaifa, ta yaya, yudriku qaumun niyamun, mutane da suka zamanto sun shagalta da bacci malam, ta yaya za su riski, yudriku su riski, haqiqatahu, haqiqan manzon Allah, fi duniya, a duniya, waɗanda wannan mutanen tasallau anhu, sun wofinta gabaran annabi, bil hulami, a mafarki, ko a mafarki ma malam baka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zaka yi ka riski haƙiƙanin ma'anarsa? Kamar na wani malami, na sha baku kissan nan ko, ya ce wa ɗaliban wani ya ce, malami wallahi buri na ga annabi, so nake na ga manzon Allah. Ya ce za ka ga annabi. Ya ce to shikenan. Ya ce to yanzu ka san kana son ka ga manzon Allah, ka je ka samu wake da mai ka dafa ka ci ka ƙoshi, amma kar ka sha ruwa. An gane? Da ya je ya dafa wakensa cif, ya dafa, ya dafa, ya ci, ya ci, ya sa mai ya sha, ya kwanta bacci. Ya ce in Allah da ga annabi. Da ya kwanta ya washe gari ya ce malam ni fa ban gan shi ba. Ya ce amma me ka gani? Ya ce na yi mafarkin na ga ruwa yana ta gudana, ga korama yana ta gudana. Ya ce to kishi ne a kirjinka, ka sha ka ci wake da mai ka kwanta, sai sa da ruwa kan da yake ka kwanta da sha'awar ruwa, sai kai me? Sai kai mafarkin me? Ruwa. Ka kaddara cewa yadda ka kwanta sha'awar ruwan nan manzo Allah ne a zuciyanka, dawa za ka gani? Shine to yanzu mai kwanciya da mafarkin, kana mafarkin wake, ta yaushe yudriku fi dunya haqiqatahu, zai riski haqiqan waye annabi a duniya, bayan tasallau anhu bil hulami, ya wofanta gabarin annabi da mafarkin wake? Fahimta ya fita yanzu? Ya wato haza huwa. To kaga ai shine ba za ka fahimci annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai yanda ka sa shi kawai malam, an gane? Kamar na Maulana Musho Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu ko, yana cewa gudirtu an hamilat dumu muwabbilan shauqan ila hadha annabi Muhammad. Yace idan ya ga dutse kawai, Shehu Usman in ya ga dutse sai ya fashe da kuka kawai, sai ya ga kaman ga dutsen Uhud nan, saboda kawai yanda yake ganin man yake kaunan manzo Allah. In ya daga kansa ya kalli wata haka kawai sai ya ga kaman ga manzo Allah. In ya ga taurari sai ya ga taurarin kaman sahabban manzo Allah. Kawai sai ya ji zuciyarsa tana kwa. Wata rana kadimin sa ya zo ya kawo mai, ya ce akwai wani gari da za a rubuta musu wasiƙa na su musulunta. Aka kawo Shehu aka ce rubuta wasiƙa. Shehu Usmani ya ɗauki alƙalami yana haka yana rubutu akan za a rubuta wasiƙa a kai garin. Sai da aka naɗa wasiƙa, khadimin ya yi haka kafin zai duba ya ga me a ciki, kawai sai ya ga takarda ta cika da Muhammadu, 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 Muhammadu. Da shi ya cika takardar dam, sai ya lura yana cikin hali, sai da ya bari ya dawo daga halin da yake, sai ya ce aka rabu Shehu, wannan gafa abin da aka kayi ta rubuta, kayi ta rubuta Muhammad. Ya ce wallahi ban sani ba, annabi ne kawai a ransa, ga abin da ake so ya rubuta, amma da manzo Allah ya mamaye zuciyar, sai hannun kawai yayi ta rubuta Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Shine man Shehu Ibrahim yake cewa idza zukiral muktaru Hannati yara'ati li tazyini madihin duna an amulal fikra. Daga na ji an ce Muhammadu, Shobran ya ce hannati yara'ati, alƙalami na kawai sai ya kama rubutu. Litazyini madihin, saboda in yi bai in zayyana yaban manzo Allah, duna na amulal fikra, ba tare da na tsaya ma na yi tunani ba, kawai sai in ji na kama yaban manzo Allah. Ka san yabo kuwa sai an tsaya yi tunani, ko ba haka ba ne? To shi Shobran ya ce kana ce annabi, kawai in ji na kama yabo ba tunani, duna na amulal fikra. Allah ya saka shehunan mu da alkhairi. To sai ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Bari mu yi sauri mu karasa wannan fasalin kawai ko. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. To fa mablagul ilmi, ƙarshen ilimi, fihi a cikin manzon Allah, annahu basharun, kawai sai dai ka ce annabi mutum ne, amma fa ba irin mutane ba. Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman mutum ne amma ba irin mutane ba. Kwatankwacin annabi da sauran mutane kaman kwatankwacin dutsen zinare ne da sauran duwatsu. Yanzu na ce maka hau kan dutsen kobin nan ka ɗebo min duwatsu, za ka ɗebo. Amma na ce hau ka ɗebo min dutsen zinare, za ka zo da shi? Ai kafin ka zo da shi ni kaina da ni za a yi wawa in yi ƙoƙarin buge ka. An gane? To annabi shine dutsen zinari alaihi salatu wassalam, sauran mutane kuma su ne duwatsu. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuma khairu khalqillahi, mafi alkhairin dukkan halittun Allah, kullihim gaba ɗayan su malam bilas isna'il. An samu wasu malamai da suka tafi cewa suna ganin a annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine khairu khalqillahi ba, ana ganin kaman ko Annabi Ibrahim zai iya finsa ko mala'ika Jibril zai iya finsa. Ka san komai wata tatsuniyar an gaya maka yes ƙwarai, amma duk da manyan malamai ne sai a ce musu zalla ne, kafar su ce ta zami, Allah ya gafarta musu. Amma dai wannan babban kuskure, babban kuskure malam, babban kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, gaba ɗayan su malam yaran gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annahu khairu khalqillahi kullihim. Sai ya ce wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihim sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ayin, kaga duk wasu mu'jizozi, ayu din shine mu'jizozi ko kasa alqur'ani baya kiran mu'jizozin annaba da mu'jiza, sai dai kira su ayoyi. An gane? Yawwa, wa kullu ayin, duk wasu mu'jizozi, atar rusulul kiramu biha, wanda manzanni masu ɗaukaka suka zo da waɗannan mu'jizozin, fa inna mattasalat, to wannan mu'jizar sasu ta sadu ne, ta ɗinke, ta haɗu da su ne min nurihi, da hasken manzan Allah, bihimi, da wannan annabawan. Fa inna mattasalat bihim min nurihi, kun gane? Ma'ana ta haɗu da annabawan ne min nurihi, daga hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwara halin nasi fi dhalami. Fa innahu shamsu fadlin, domin manzo Allah shine rana na ɗaukaka. Shamsu fadlin din shine annabi. Hum shamsu fadlin ba, hum su kuma sauran annabawan, kawakibuha su ne taurarin wannan ranan. Annabi shine rana, su kuma su ne taurari. Hasken rana kuwa ya fi hasken tauraro, ko ba haka ba ne ba? Yuzhirna, su waɗannan taurari, yuzhirna suna bayyanar da anwaraha, hasakensu, ma'ana hasken da yake jikinsu, linnasi wa mutane, fi zalami, a cikin duhu. Tauraro ai sai duhu yayi yake bayyana haskensa. Wa ya taba zuwa ana ƙarfe 12 rana sai ya daga kai ce kaga wani tauraro mai haske? In rana ta fito tauraro baya zuwa. An gane? Shine ya ce fa inna fa yuzhirna, su taurarin suna bayyana anwaraha, hasakensu na taurari, linnasi wa mutane ne, fi zalami, lokacin da ba duhu, lokacin da akwai duhu. Ma'ana dai su ma masu haske ne, duniya tana cikin duhu sai suka zo suka bayyana da risalar su ta annabta. Amma fa da rana ta fito sai ta shafe da duhun da hasken su na taurarin duk sai ta malgwade su ta shafe su. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai akrim, ka ji mamaki bi khalqi nabiyyin, da halittan wannan babban annabi, wanda babban annabin nan kyan halittarsa kuma zanahu khuluqun, kyan ɗabi'a kuma sai yi wa halittan ado. Bil husni mushtamilun, wanda manzo Allah kyan ɗabi'an sannan da kyan halittansa ya tattaru, mustamilun ya ƙunshi bil husni kyau, bil bishiri annabi mustamilun, annabi a kunshe yake bil husni Da kyau. Sannan kuma muttasimu, annabi ya sifantu bil Bishir, da murmushi. Haka annabi yake kullun, zaka gan shi murmushi yake, ma'ana mustamilun bil husni, annabi shi koyaushe gaba ɗayansa mai kyau ne. Sannan kuma muttasimun bil bishri, annabi wanda ya sifantu ne da murmushi koyaushe alaihi salatu wassalam. Kazzari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaman fure yake fi tarafin, cikin jin daɗi da ni'ima. An gane? Kun san jin daɗin fure da ni'imar fure? To idan kana son ka san jin daɗin fure da ni'imar fure, ka bari lokacin zafi. Kun san lokacin zafi? In lokacin zafi yayi, sai ka fita kamar irin ƙarfe asuba, kamar 4 zuwa za ka je sallan asuba haka. Idan da akwai fulawoyi a gidanku ko akwai wasu bishiyoyi, ka shafa su haka, za ka ji raba ta sauka kansu, kuma za ka ji suna ƙanshi. Akwai wani fure, shaiɗanin fulawa da ake ce mai Queen of the Night. Kun san shi? Kawai daga ka shuka shi a nan, dare na yi kawai ya kama ƙanshi. Shi haka yake. Za ku ga ana sassa su, ku shiga jiyare gidajen masu hali, za ku ji shi, Queen of the Night. Ita fulawa haka take, kawai duhu na sauka kawai sai ta buɗe ta kama kanshi yadda ka san tararen wuta. Duk wanda ya shige ƙofar gidanka sai ji gidanka ya ɗime da kanshi. To fure in kana son ka san ni'imarsa, lokacin zafi da asuba, in raba ta sauka kansa, kana shafa shi zaka ga shi ma yayi bacci, zaka ga yayi lib lib, har ka ga wasu ganye ma ruwan a saman su haka ɗiɗɗiɗɗi kamar suna ɗiga. Ɗabi'a, an san yanayi a yanayi, ɗabi'a mai kyau. To wannan jin daɗin furen haka jikin manzo Allah yake, kazzari, kai ka ce annabi fure ne fi tarafi, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Gashi kuma fa ga talaucin, amma cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Kaga wani malam wai ijtima'u diddaini, ko kishiyoyi biyu su haɗu, kai ka san duk yadda talauci yake, to abokinsa ba jin daɗi, abokinsa, amma shi manzo Allah ga talauci ga jin daɗi alaihi salatu wassalam. Kuma a haka kuma baka taɓa kishiyoyi ne suka haɗu wa manzo Allah, a lokaci ɗaya talaka ne, a lokaci ɗaya kuma mai arziki ne. Ba za a taɓa ce ma kai ka ga wani mai kuɗin talaka, wa ya taɓa ganin wannan? To sai annabi shine zai yi maka kyautan da ko masarauta ce ko ƙasa guda ce ta yi kyautan da annabi yake yi, sai ta talauci. Sannan kuma in ka zo sai kaga kuma kwana 40 ba ɗora abinci a gidansa ba. Ga rashin, ga kuma akwai ɗin. Sannan kuma bayan ga rashin, ga kuma kwanciyar hankali. Mala yanzu kai kana ci daga ran da ka tashi ka ji babu ɗan wasu kuɗaɗe a aljihunka, ni gaba ɗaya ji duniyar ma ba ta ɗaci take mun, wallahi wallahi wallahi. Allah ya raba mu da talauci. Barka annabi.
Wannan ma na ƙara gwada cewa daban yake da mu.
A daban ne malam, kai annabi daban daban din ba, annabi daban ne wallahi wallahi. Masu kai wallahi babu asararre tambadadde irin wanda yake cewa annabi mutum ne irinsa. Bai san annabi ba wannan. La ilaha illallah, annabi na daban ne sallallahu alaihi wasallam, annabi na daban ne, haka yake alaihi salatu wassalam. Ka ga in ba annabi ba malam, wai kai yanzu daga an ce maka mun ka samu fakiri, wai na Imamu Shafi'i ne ko me ya ce? Yace kadal faqru an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zamo kafirci. Yamshil faqiru wa kulli shay'in didduhu wan nasu taghluqu dunahu abwabaha fatarahu mabhudan wa laysa bimuznabin wa yara al adawata la yara asbabuha hatta al kilabu idha ra'at dha sarwatin khada'at lahu wa taharrakat aznabaha wa idha al faqiru ra'at nabahat lahu wa takasharat anyabaha. Ya ga fakiri in yana tafiya, talaka in yana tafiya, Allah ka raba mana talauci. Suka ce wa kullu shay'in didduhu, duk abin da ya gani kishiyansa ne. In dai talauci ya motso ka kawai malam, kana fitowa ƙofar gida wani ya kalle ka, malam me kake kallo na? Ina ruwanka da ka gane komai ka gani kishiyanka ne. Wa tarahu mabhudan, zaka ga talaka malam kullun cikin fushi, wa laysa bi muznabin, kuma ba wanda ya mai laifi. Wa yara adawata, haka kawai ya tsiri gaba da mutane, la yara asbabuha, ba tare da dalili ba. An gane ko? Hatta kilabu, suka ce wai hatta karnuka, izara at zasarwatin, in kare ta ga mai kuɗi, kada atlahu, sai kaga ta sunkuya, wata harrakat aznaba, sai ta dinga kada jelanta. Amma wa idal faqiru ra'at, in karnuka kuma malam suka ga talaka, na bahat lahu, sai ga ji haushi malam, wata kasharat aniyaba, ta duware mai bigogi. Kuma ai gaskiya ne, a ko barawo yanzu ba talaka ba ne da yake sa halitta gidan mutane, daga karnuka sun gan shi sai me? Sai haushi. Amma malam in suka ga mai kuɗi suna ganin ka dama, misali suka ga ka zo ka faka da wata tsaleliyar mota ga kaya a jikinka baka ka kanshin su yana ba su cewa a jikinsu wannan mai kuɗi ne, ya fi ƙarfin abin da muke gani. An gane? Ka san kuma ga suka ce shi talaka idan ya zo ya zauna a cikin, ko shi ne babba a gida, in ya zo ya yi magana Yana faɗan magana daidai ne fa, sai ka ji sun ce kai ka fiye hasirin bahana, dan Allah ka ba mutane shiru. Amma dan auta in ya zo shi kuma ga kuɗi, sai ce ai malam jiya na ga abun mamaki, kawai sai ga kwaɗi suna faɗowa daga sama. Ƙarya ne wannan kowa ƙarya ba ne? A za ka ji sun ce malam a sadaqata wa qulta maqala, ka gaskiya kai mai gaskiya ne, abin da ka faɗa ɗin nan daidai ne. Amma da talaka ne ya zo ya faɗi wannan, ko da da gaskiya ya gani, ka ji maƙaryaci ko ka ji maƙaryaci. To Allah ya raba mu da talauci duniya da lahira. An gane mutane iri biyu ne, mutane iri biyu ne yadda malamai suka faɗa. Akwai mutanen da ja'u ilallahi bi salasilil imtinani, mutanen da Allah ya kawo su kusa da shi, amma ta hanyar salasilul imtinani Allah ya jawo su da sarƙoƙi na ni'ima. Ba ka son yin sallah, kawai sai a narko maka kuɗi. Yanzu Ubangiji ni ka ba wannan kuɗin, na rantse da Allah sallah ba za ta ƙara shige ni ba cikin jami'i. Kaga ka zo gurin Allah ta yaya kai ka zo? Ta hanyar ni'ima. Fahimtu? Ja'u ilallahi. Wani kuma kawai ya zauna malam bai da lafiya, kawai sai Ubangiji ya bashi lafiya, yana bashi lafiya, Allah na gode, na gode tun da ka bani lafiya, ni ko in Allah yadda sai na yi azumin Litinin da Alhamis. Me yasa ya zo gurin Allah? Salasilul imtinani, ni'ima Allah ya mai sai ya zo. Akwai su kuma wasu shaidanin da ba sa zuwa gurin Allah, su kuma ja'u ilallahi bi salasil imtihani, su kuma sai an jarrabe su suke zuwa gurin Allah. Kana sharholiya, kana kaza, kana kaza, ya make ka da wani talauci. Wannan talauci in ya dame ka sai kaga kullum kana zuwa masallaci, Ubangiji Allah ka yaye min talaucin nan, Allah ka yaye min. Sai a ki a yaye maka, ka yi ta addu'a kullum kana masallaci da kai ake jam'i, sai talauci ya yaye. Shi kuma Allah yana son ka yi ta zuwa jam'in, ya san in ya yaye maka ba za ka zo gobe ba, sai a baka da talaucin. To Ubangiji ka cire mu daga wannan sau. Allah ya sa ma na farko, ya sa kawai malam daga lokacin da muka yi bore sai mu ji mu kawai malam an cika mu da wata irin ni'ima da ta maimaye yanzu ma ya cika mu da ita tabaraka wa ta'ala. Wa in tawduni wa tallahi la tusuha, ni'imar Allah ba za mu iya kididdigewa ba, a cikin ni'imar sa muke tabaraka wa ta'ala. Mun gode Allah ka ƙara mana, amma kuma Ubangiji ka sa mu duk lokacin da za mu bar farfajiyanka mu juya maka baya, to Ubangiji ka hankaɗo mana ni'imominka na kuɗi, na lafiya, na mata, na 'ya'ya, na karatu, na tsawon rayuwa, duka in ka ba mu Allah sai mu ce to Ubangiji mun dawo wajenka. Eh, Allah ya dawo da mu wajensa ta hanyar ni'imominsa. Eh, ku yi ta addu'a na wani bawan Allah a Kano ya ce Allahumma kuɗi dina kama kuɗi ta sahiba kuɗi kuɗan kabiran ya Allah. Warzuquna shinkafatan gwamnatiyatan allati la tsakuwa fiha wala tsinta. Ko warzuquna motatan furadiyatan wa gidan beniyan. An gane? To dai Allah ya mana ludubi albarka annabi. Kowa ya yi ta roƙon Allah, kar ku yi wasa, ai ta addu'a, kar ka yadda ka shiga cikin Allah ya ce zai jarrabe ka ya kawo ka kusa da shi ta hanyar imtihani. La, ya kawo ka ta hanyar imtinani ba ta hanyar imtihani ba. Fahimtu? Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana kuɗi masu yawa masu albarka, ya mai da dukiya a hannunmu ta zamanto duk kuɗi a hannunmu amma ba a zuciyarmu ba. Fahimtu? Duniya ta zamanto ga ta a yalwace a hannunmu amma kuma ba ta zuciyarmu ko kaɗan. Ta yadda malam in kana da naira miliyan 10, Allah ya sa in ka ɗauke ta ka ba da ita sai ka ji da rashin ta da ita duk ɗaya ne, da ita da akwai duk ɗaya ne. An gane? Sannan a daina tsoron talauci. Dama kun san shi talauci ba wai kuɗi, samun kuɗi, garin kuɗi a hana ka shine arziki ba, ba shi ba ne. Babban arziki shine alƙana'a, wadatar zuci. Kun gane? Za ka iya samun mutum yanzu Dangote, baccin da kake samu Dangote baya samu. Wallahi baccin da kake samu ba baya samu, saboda yana tana shekaran jiya nake ganin an ce yayi asaran dala miliyan 900. Guess wannan kuɗin dala miliyan 900, ka je ka zauna, ba naira ba, dala miliyan 900 yayi asara a rana ɗaya. Wanda kai yanzu an baka dala miliyan 900 duk haɗamanka ina ga ko dafawa za ka yi ka dinga dafa su kana ci har ka mutu ba za su ƙare ba. Amma kaga shi Dangote ya ƙare, to kuma za ga ya shiga damuwa. Da daddare in ya tashi sai ya kasa bacci, ya ta tunani, to yanzu kamfani kaza me zai faru da shi in hannun jari ya faɗi kaza in yi to wannan shine talauci, haƙiƙanin talauci kenan. Amma kai yanzu malam sai kaga ka ci tuwon ka malam dan datsan ka, ka ci ka koshi, ka kada katifan ka bacci har ana dan Allah banda sai an jima, hankalin ka kwance.
Malam, ga lafiya ga bacci. To wannan shine hakikanin arziki. To amma mu muna son arzikin su zaman to biyu, hissa wa ma'anan. An gane? Ga kwanciyar hankalin, Allah ya ba mu Allah, Allah ya ba mu manzan Allah. Kun gane? Allah ya ba mu Allah, sannan Allah ya ba mu manzan Allah, sannan Allah ya ba mu duniyar kuma malam ta zamanto a hannunmu ba a zuciyarmu ba, ta yadda za mu sakhare ta cikin hidima wa al'umman manzan Allah. Mabukata ka ce musu gashi malam, kai ta bayarwa, ka gina ayyukan alkhairi, ka yi wa iyayenka, ka yi wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana albarka annabi. To manzan Allah haka yake, ka zahari, annabi kaman fure ne fi tarafin, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wal badri, annabi kaman wata yake fi sharafin, wajen ɗaukaka. Wal bahari, manzo Allah kaman kogi yake fi ƙaramin, cikin kyauta malam da karamci. Wad dahari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman zamani yake fi himami, cikin himma. Kun san wa ya kai zamani himma? Yanzu in kana so ka san ka gane himmanka da rashin himmanka da zamani, yanzu in ka isa ka ce in Allah yadda sai na riga asuba zuwa asuba. A eh mana, yanzu ba akwai asuba an jima ba, in ka ga dama sai ka ce to ai za ta zo kuma, ko ba ta zo ba? To kaga kai ma in Allah yadda za ka je, ko ba za ka je ba? In Allah yadda za ka je. To in ka ga dama sai ka ce to asuban nan da ni da ke mu yi tsere zuwa asuba, ke ki riga ni ko ni na riga ki, mu ga wa zai fi himma, waye zai riga wani? Dan tsiyar ka sai a zamani ya riga ka. An gane? Sai sa manzo Allah ya ce la tasubbu dahara fa inna dahara huwa Allah. In ji manzo Allah, kar ku zagi zamani, Allah shine zamani, domin shine almudabbir, mai juya al'amara yanda yake so, tabaraka wa ta'ala. Fahimtu? To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wato himmar annabi kaman zamani malam. A ce maka wata rana mutanen Madina suka ce muna zaune, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai muka ji ƙara ba, sai mutane suka fito aka ɗauki makamai, kawai annabi gurin, saboda kar abin ya zo ya samu annabi. Can sai suka ga wani mutum ya yi hawan barde. Kun san hawan barde? Ka hau doki ko sirdi babu, ba linzami, kawai gayan dokin ka riƙe gashinsa kuma yana gudu. To kai ne cikakken barde malam. Suka ga wani mutum kawai ya yi hawan barde, sun yana zuwa kusa suka ga manzo Allah ne. Manzo Allah yana ganin su yana musu haka, la tura'u la tura'u, kar kowa ya daga hankalinsa, kar ku da ma an isar muku, kowa ya juya, kowa ya juya, alayhi salatu wassalam. To kaga manzo Allah himmarsa ta riga yi na kowa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami. Ka annahu, kai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fardun, lokacin alhalin yana shi kadai, wawul hali kenan ko? Wa huwa fardun, in kaga annabi shi shi kadansa, min jalalatihi, in kaga ɗaukakarsa da buwayarsa da girmansa da jalalansa shi kadai, zaka gan shi yana da ɗaukaka da buwaya. Fi askarin, kai ka ce manzo Allah yana cikin wasu sojoji ne, hina talqahu, lokacin da ka haɗu da shi. Wa fi hashami, haka kuma in ka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa, cikin mutanensa, in ka gan shi shi kadai, fardun ne min jalalati, ya ɗaukaka da buwaya shi shi kadai ɗinsa, kai ka ce fi askarin malam, a cikin sojoji. Yanzu misali in kana son ka ga girman wannan, ka ga girma, a ce muku ga Buhari ya zo, shugaban ƙasa Buhari. Shugaban ƙasa Buhari yana zuwa nan kawai malam sai ka ga wasu dakarun sojoji, ga amo, ga tankokin yaƙi, ga jiragen yaƙi daga sama sun zo malam, ga sojoji suna sakowa daga sama zu, shi kuma gashi nan dogon shi nan ya sa farin shadda yana tahowa a tsakiya. Ya kaga jalalarsa? Kaga ka gan shi fi askarin kenan. To in kaga annabi shi kadai, ka ɗauka annabi haka yake wannan cikin buwaya, ka gane, fi jalalati. Haka kuma wa fi hashamin, haka in kaga annabi a cikin jama'a, kamar in kuna kallon fim, idan ana so yanzu misali yadda muke kewaye da kai, ni kadai ake so a nuna yadda nake kewaye da ku a fim, za ku ga an nuno mutane da yawa. Idan star din ya zo shi kadai ake so a gani, sai ka gan shi kyamara ta ware shi, ga jama'a suna ta tafiya, amma sai ka ga kyamara ta ware shi, shi kadai za ka gani. Kuma ga mutanen fa kana ganin su, amma sai ka ga hankalinka da idanka da tunaninka duk ya koma kansa. Ka gane? Fi hashamin. To haka manzo Allah yake, in yana cikin jama'a shi kadai zaka gani alayhi salatu wassalam. Haka kuma in shi kadai ne zaka gan shi cikin jalala da buwaya. Kai ka annamal lu'lu'il maknuni, kai ka ce manzon Allah wani taskantaccen lu'lu'i ne fi sadafin da yake cikin kwasfa. Kun san kwasfa ai ko? Ba san kwasfa ba? Kaman gyada yanzu ba bare ta ake yi ba, to bawon gyadan ai shine kwasfanta.
To manzo Allah kamar lu'lu'u yake fi sadafin cikin kwasfa. Min ma'adanai mantiqin minhu wa mubtasimi. Annabi kamar lu'lu'u ne a cikin kwasfansa, min ma'adanai mantiqin, lokacin da annabi ya buɗe baki zai yi magana. Ma'adanai mantiqin ma'ana waɗannan, ku kalla labban nan guda biyu, ma'adanai mantiqin ba su ne ba tasmiyansu, ma'ana ma'adanai abubuwan yin magana. To kan annabi ya buɗe bakinsa zai yi magana, kai ka ce lulu ne. Wa mubtasimi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi murmushi, kai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lulu ne. La diba ya adilu turban damma azumahu duba liman tashiki minhu wa multasimi. La diba ya adilu turban damma azumahu, ba wani tsarkakakken abu, la diba ba wani tsarki da wani tsarkakakken abu ya adilu da zai yi daidai da turban ƙasar da damma azumahu ta tattaro jikin annabi. To ba wani tsarki da ya kai tsarkin ƙasar da ta tattaro jikin annabi. Ma'ana kun ga an yi ittifaki, malamai sun yi ittifaki, suka ce shin raudar manzon Allah ne tafi al'arshi, tafi Ka'aba, ko kuma Ka'aba da al'arshi su ne suka fi raudar manzon Allah? Sai aka ce Ka'aba da al'arshi sun fi raudan manzon Allah, amma cikin ramin da annabi ya kwanta, an gane, cikin ramin kabarin yadda manzon Allah ya kwanta, shi kuma ya fi al'arshi, ya fi Ka'aba, ya fi aljanna. Fahimtu? Kun gane? Raudan kama a ce cikin ɗakin nan, nan fasalin a ce shi ne raudar annabi, to amma a ce nan gurin nan ne manzo Allah yake kwance, to nan cikin ɗakin kan ya bai fi da Ka'aba, bai fi shi ba, amma yanda manzo Allah ya tattaro ƙashin annabi, ya tattaro jikin annabi, shi kuma ya fi Ka'aba, ya fi al'arshi, ya fi lauhu, ya fi kursiyu, ya fi jannatu, ya fi komai da komai, sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Shi ne ce ma laɗi ba, babu wani tsarki ya adilu turban da zai yi daidai da ƙasar da ban ma'azumahu ya tattaro ƙasusuwan manzo Allah. Duba limun tashikin, kai aljanna ta tabbata ga wanda ya sheki wannan ƙasar, minhu daga gare shi, wa multathimi da kuma wanda ya je ya wato ya sa fiskansa ya murza ta akan kabarin annabi. Da kafin waɗannan miyagun wahabiyawan su zo su hana, ana zuwa kabarin manzo Allah a barka ka shiga, ka je ka nemi tabarrukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malam kana zuwa karfan ma in za ka yi ba shirka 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 shirka, ga wani shege da jan rawani yana maka haka shirka, sun hana. To kaga bayan Allah da su kuma sun je sukan zuwa su sumbanci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sumbanta ƙasar, su ɗiba su shafa a fuskar su, saboda me? Duba limun ta shige malam, ai aljanna ta tabbata ga wanda ya sheki kasan kabarin annabi, minhu wa multathimi, da wanda ya je ya marraga fiskansa malam, ya cakuɗa fiskansa akan kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu albarkacin sa. Na sai di wani balaraban kauye ko utubi ko hadisin utubi, wani balarabe ya ce ya khaira man dufinat fil qa'i a'zumuhu fadaba min dibihin alqa'u wal ukum nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afaf wa fihi al jud wal karam. Yace ya mafificin alkhairi wanda aka birne jikinsa mai tsarki a wannan guri, har zuwa ƙarshe ne ke cewa raina rasulullahi na baka fida'u li qabrin anta sakinuhu, na ba da fansar raina wa kabarin da kake ciki, saboda cikin kabarin fihil afafu, kamewa yana cikin kabarin manzo Allah, wal judu kyauta yana cikin kabarin annabi, wal karamu karamci. Duk abin da Allah zai maka ba dan annabi ba, wannan abin bai da alkhairi, kai bai ma taɓa yi ba sai dan annabi dama. An gane? To shikenan, ta zo ƙarshe ko? So wannan shine fasali na uku insha Allah. Fasalin rabi za mu bashi, ba za mu yi ba, sai mu dan taɓa balaga ko da na minti 20 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mun taɓa albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu bashi zuwa wani sati insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya mana guduma. Sai a buɗe littafin balaga a gurguje, a gurguje insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu wannan shine fasali na uku a cikin alwarda. Yau kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu fara yin balaga ko? To a gurguje shi ba za mu kai awa ɗaya ban Allah ya so nake kawai mu yi sai mu gama shi yanzu insha Allah. In an ce balaga, ne ake nufi da balaga? An gane? In an ce balaga, me ake nufi da balaga? Muna tare? To wannan ilimi ne wanda asali an same shi ne don ya hidimtawa, ya koya maka iya magana, amma ba wai iya maganan ba kawai, Babban manufa ilimin balaga ilimi ne da aka same shi li khidmatil qur'ani was sunna. Malam dan yayi wa alqur'ani hidima, yayi wa sunnar Manzon Allah hidima. Ka fahimci menene haƙiƙanin zancen Allah, ka fahimci menene haƙiƙanin zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To littattafan balaga suna nan masu girma da yawa, amma mun yi shawara da ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala kawai za mu fara da irin littafin da kuke yi a makaranta ko sai mu dinga yi da a gurguje, sai mu yi da gudu. Shine za mu karanta wannan. Kamar yadda kuka sani, na gaya muku shi wannan ilimi an samar da shi ne don ya hidimta wa alƙur'ani, ya hidimta wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta hanyar hidiman kai kuma sai ya zama na uku kuma ka hidimta wa kanka ta yadda zaka ji ka iya magana. Kun san za ku ga yanzu an je masallaci limamai iri-iri, wani in yana wa'azi ko yana limanci, idan yana huduba ko yana maka bayani, sai ka ga mutane suna ta kuka, ga kana ta wannan yaushe zai yi sallah ne, an gane? To dole ne ana son ka koyi ilimin balaga, ka iya shi saboda zai taimaka maka. Sannan abu na biyu za ka samu shi ilimin balaga yana tafiya ne cewa da in kana son ka kyautata ilimin ka na balaga sai ka iya ilimin nahu, ka iya ilimin sarf. Kana zo a yi na wani ya ce limami yana kan mimbari ya ce zaharal fasadu fil barru wal baharu, aka ce zaharal, sai wani yana gefe yana ji ya ce wa alal mimbaru don ban talib wal wadalu kenan ko ce zaharal fasadu fil barru wal baharu. To Allah ya kiyaye, wannan dai kwafsawan yayi yawa, an gane? To ala ayi halin ilimin balaga zaka ga in ka shiga cikin ga wanda ɗalibin da yake jin abin alƙur'ani yake faɗa shine zaka ga wani limami in yana karatu yana karanta alƙur'ani sai ka ji ya fashe maka da kuka. Wai me yi hikima? Haba malam, yana jin mashigan mafitar magana da mashiganta, yana jin yadda abubuwa suke tafiya. Kamar na wani malami zaure da ya karanto malam washamsi wadwaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama taha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yana zuwa kan nan gurin sai ya ce kai jama'a, yanzu haka Allah ya iya na hau dama. Ya ce yanzu haka Allah ya iya na. To Allah ya kiyaye. Amma wannan an gane shine wannan wato ya kharijun ne an saitara, an gane? Qur'ani daɗin Qur'ani ne ya kwashe shi, an gane? To haka zaka samu alqur'ani yana da irin wannan balaga. Sai yasa zaku ga kaɗan daga cikin irin balaga alqur'ani, zaka ji abin da suke faɗa. Suka ce yanzu na sha baku wannan kissa, idan ka ɗauki Suratul Qadri, haka ne? Suka ce alƙur'ani ya yi bayanin yaushe ake samun daren Lailatul Qadri a cikin Suratul Qadri din kuma. Sai suka ce in Allah yadda muna sa tsammanin za a ga daren Lailatul Qadri ne a ranar 27. Muna tare? Sai suka ce me dalili? Sai suka ce ka kalli sura. Idan ka kalli surar da kyau, sai suka ce ka karanta ta. Idan ka karanta inna anzalna har zuwa ƙarshe, ka ware harufa, harufa, an gane, an san harafi, ba harufa ba, afuwan, kalma, ba harufa ba, kalma. Ka ware kalma, za ga tana da kalmomi 30 ne zuwa ko 30 da wani abu. Suka ce to ka dinga lissafawa tun daga farkon kalma, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya. To hiya, kalmar hiya ɗin nan ita ce kalma ta 27. Ma'ana wa ma adra Lailatul Qadr tanazzalu malaikatu war ruhu fiha, malaiku suna sauka da su da malaika Jibrilu a cikin wannan daren, bi izni rabbihim, da izinin Ubangiji, min kulli amrin, saboda kowane al'amari a daren Lailatul Qadr suke sauka. Sai Allah ya ce salamun, aminci yayi ta tabbata. Me amincin? Hiya, hiya ita daren Lailatul Qadr din shine. To kuma kalmar hiya din ita ce kalma ta 27. Kun gane karatun? Tunda hiya din ana magana damirin ya uru ila Lailatul Qadr, kuma hiya din ita ce kalma ta 27, ma'ana a daren 27 zaka samu hiya Lailatul Qadr. Fahimtu? Sannan suka ce to ka zo ka duba kalmomin jumlar farko, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sai suka ce wannan tarkibin Lailatul Qadr, Tarkibul idafi, wannan Lailatul Qadr din ya zo su uku a cikin sura. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri, ba haka ba ne? So uku. To ka irga kalmar har tarkibul lailatul qadri, zaka ga harufa tara ne: lamun, ya'un, lamun, ta'un, alifun, lamun, qafun, dalun, ra'un. Zaka ga guda tara, lailatul qadri. To lailatul qadri harufa tara, kuma ya zo so uku a cikin suran. To tara so uku nawa zai baka? 27. Lailatul qadri 27. Kun gane fasahatul qur'ani wa balagatul qur'ani kenan. Sai yasa wani bature wata rana ya zo, irin daga cikin almustashriqun da ake kiransu almustashriqun, wanda sun karanta addinin musulunci, sun kuma karanta larabci ta yanda malam kusan da su da Mutanabbi da Imrul Qais sun zamo ɗaya, sun karanta yaran. Sai yake ya zauna da wani babban malami a Misra, suna aiki tare a cikin Jami'atul Qahira. Sai ya ce mai, ni na karanta larabci, kuma qur'anin nan naku na ji kuna cewa qur'ani ne fasihi baligi. Ya ce babu shakka wannan bana musu a kai, larabci ne mai kyau, amma bai shige larabcin irin su Imrul Qaisi, su larabcin kaza da sauransu baka. Ya ce, sai ya ce to yanzu, sai ya ce to amma sai shi malamin musulunci sai ya ce to in tambaye ka yanzu, mu gwada da kai da alkur'ani wa ya fi wani fasaha? Sai ya ce ina so ka suranta min, ka sifanta min wutan jahannama da jimla, ibara masu kyau. Ya ce ka ɗauki lokacinka ka yi jimloli kamar guda 10 masu kyau, kowace jumla ɗaya tana suranta mana wutar jahannama. Shikenan baturan nan balarabe ne, ya iya larabci, ya zauna ya ɗauki alƙalami ya ta ya ta. Ya ce minti nawa ka bani? Ya ce na baka awa 10, muna nan tare da kai, kai ta yi. Ya yi bayan wasu yan awanni sai ya cire jimloli guda 10 masu kyau kwarara, ya karanta mai. Na ɗaya ya ce eh, gaskiya ka yi ƙoƙari. Na biyu ma ka yi ƙoƙari. Na uku ma ya ce gaskiya ya yi. Ya ce to bari ni kuma in kawo maka yadda Allah shi kuma ya suranta wutan jahannama da yadda ta cika, da aka tambaye ta shin tana buƙatan ƙari, da cikantan da ƙoshintan da tambayan ƙarin. Barka ji yadda Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal. Habba malam, mutumin kawai sai sauke alƙalamin sa cis, ya daga kai ya ce wannan bayan da za a yi sai dai zo daga wajen Allah. Ka duba a cikin wani irin tarkibi aka yi maka bayanin da sai littafi ne zai naɗe maka shi. Fahimtu? To wani yana ɗaya daga cikin fasahar alkur'ani. Sannan ga wani abu da nake son baku, sai sa na ce ku duba suratul Isra'i. Akwai za ku ga alhikimatu, kalmar alhikima. Malaman tafsiri yawanci sukan fassara alhikima da sunna ko a me ayan nan, wallazi ba su filu min rasulan min yatu alai ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sai akan ce sunna. Na'am, tafsirin hikima da sunna, tafsirin hikima da sunna, eh to zai iya ɗauka, wasu malamai sun faɗa, amma dai a ƙur'anance alhikimatu ba ta nufin sunna. An gane? Ƙur'anance, saboda alhikimatu ɗin da Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, zaka ga sauran annabawa su annabi Dawud da suwaye suwaye, su ma an ba su hikima, an ce kuma su koyar da hikima, ma'ana su ma su koyar da sunna kenan. Kaga ba haka ba ne. Da haka sai yasa suka ce ma'anar alhikimatu a larabci ka ɗauka shine al-iljam wal man'u wal qaid, shine ma'anar alhikimatu. Hikima shine in takure ka, in sa maka tabaibayi, in maka kaidi, in hana ka yin wani abu. Yanzu misali zaka fita, sai in ce maka kar ka fita, ma'ana a hakamtuka, na tabaibaye ka. An kama wani mai laifi, aka je aka kulle shi a gidan prison, uhukima, an mai hukunci, an dabaibaye shi, an gane, an hana shi fita, ma'ana kar ka yi kaza, shine hikima. Shine qur'ani, duk abin da qur'ani ya ce maka wala taf'alu wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, wala menene taqtulu auladakum khashyata imla, wala wala, duk waɗannan su ne alhikima. To bari ku ga faɗin Allah a nan. Ku duba, idan ka duba aya ta 23, wa qadara rabbuka alla ta'budu, ku dinga bina, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين.
Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala innal mubazzirina kanu
إخوان الشياطين.
Wa kana ash-shaytanu li rabbih Wa imma
كفورا. تعرضن عنهم ابتغاء
rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Ina so ku dinga bin lala ɗin nan, kuna gani ko? Wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabir. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum wa in kana khata'an ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن فقد جعلنا لوليه فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
مظلوما
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه.
وأحسن.
ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال كل ذلك كل ذلك مي ولا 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 ɗin nan ma'ana kullu zalika duk wala wala ɗin nan kana sayyahu inda rabbika zalika mimma auha ilayka rabbuka minal Allahu akbar. Fahimtum? Ma'ana zalika mimma auha ilayka rabbuka minal hikima. Al hikima din shine wannan wala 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 din. An gane ko? Wala taj'al ma Allah ilahan akhara wa tulqa fi jahannama maluman madhura. To wannan yana ɗaya daga cikin ijabi na alqur'ani. Sannan za ku ga akwai abin da alqur'ani yake ce mai wawu samaniya ko, duk da an samu saɓani a wajen malaman nahu akwai ta ko babu, amma arraji akwai ta. Qur'ani zaka ga balarabe in ya tashi ma lissafi, in ya ce maka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ya ce maka wa takwas, ba zai ce maka takwas ba, sai ya sa wa takwas ɗin wawu. An gane? Asarabu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairun min kunna. To ku irga: muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin
وأبكارا.
Wawu samaniya. Fahimtu? Wani yana ɗaya daga cikin irin balaga na alkur'ani. Zaka ga in ya kawo abu ma me kisan nan tasu, ayan nan ta samu kafi tis'at, wasu sun ce su tara ne, wasu sun ce su kaza. Rabi'u wa
ويقولون سبعة
huwa saminuhum. To kun gani, to haka zaka ga ana kiranta wawu samaniya. Haka alqur'ani yake. Sannan daga cikin irin hikima alqur'ani za ga hatta kalmomi, akwai qur'ani da zai faɗi wasu kalmomi da zaka ɗauka ma'anan su ɗaya ne, amma biliyan su daban-daban, to suna da ma'ana. Yanzu misali faɗin Allah: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu Can kuma sai ya ce wa ma rabbuka bidhallamin.
سلاما. للعبيد.
To nan wa ibadu, can al'abid, mal farqu? To duk suka ce duk yadda kaga alqur'ani ya ce al-ibadu, to zai danganta wa ibadur rahmani, bayin Allah, bayi na gari kenan. Amma in ya ce al'abid, zai iya zama yan iska, zai iya zama na gari. Sai yasa ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan khatabahum al-jahiluna. Can kuma da ya ce wa ma rabbuka bidhallamin, sai ya ce lil abidi. Abidi, Allah ba zai cuci bayinsa ba, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Shine ma'anan al'abid din. Bai ce wa ma rabbuka bizallamin li ibadihi ba. Fahimtu? To wannan shine. Sannan kuma zaka samu shi alqur'ani daga cikin babban mu'jizarsa, wanda kuma yana daga cikin balaga alqur'ani, duk abin da kake nema na shiriya, wanda ya zo wa alqur'ani da zuciyar neman shiriya da tawazu'u zai samu. Haka in kuma ka zo da neman bata a ciki, zaka samu. Ka ji wani abin mamaki. In ka nemi ka bata ba da alqur'ani, sai Allah ya batar da kai. Sai sa alqur'ani Allah yake ga maka inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
للتي هي
Amma can kuma sai ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. Sai sa za ku ga mutumin da zaka ga yanzu kaman abin da Abdul Jabbar yake da sunan wai yana yin raddiwa ne, sai hadisan manzon Allah ni buri na in tace su in ciro illan su. To ka sawa a ranka illan zaka gani, sai Allah ya batar da kai gaskiyar, sai Allah ya juya maka ita, sai kaga ka bata. Haka alqur'ani, In ka zo mai da takabburanci da girman kai da ɗagun kai, sai ka samu girman kai da ɗagun kan a ciki, sai ka ga ka bata. Wannan littafin ba littafin Allah ba ne, sai Allah ya barka, saboda abin da ka zo nema kenan. Amma ka zo alqur'ani bi qalbin mutawadi'in, da kyakkyawan niyya da zuciya wacce take kaskantacciya, to Ubangiji sai ya nuna maka gaskiya. Haka hadisan manzo Allah, idan ka je ƙarya suke yi, wannan hadisan sun yi kaza, ka je da takabburanci da musu da nuna kai ka iya, sai ka saba wa duniya, sai Allah ya barka, sai ka bata. Ka jawo hadisin gashi ya inganta, amma kuma kai ka bata da hadisin. Amma kuma ka je da kyakkyawan niyya, Ubangiji a nuna mun gaskiya, abu nake so yi, sai Allah ya nuna maka. An gane? Da haka to irin wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan abu na biyu, za ku samu ilimin balaga, ko iya nan muka yi wannan abin sai mu tsaya insha Allah. Ilimin balaga za ku samu yana da wani irin tasiri da idan babu shi ba za ka fahimci ma'anoni na Alkur'ani ba. Dan a ciki ne za ka samu isti'arat, majazat, kinayat. Shi kuma Alkur'ani cike yake da wannan. Da haka Ibnu Taymiyya da yake son ya tabbatar da aqidarsa ta cewan Allah jiki ne, yana tashi kawai sai ya ce kai wallahi babu majazi a cikin Alkur'ani. Ka duba ba dan Allah, wani irin musu na gangan, wai babu majazi a cikin. Kamar kai ne in ganka sai ka ce malam da Allah kai mutum ne ko aljani? Sai ka ce Allah ne mutum ne. Ce ƙarya ne, kai aljani ne, gashi ina ganin kai mutum ne ba. To dan Allah wannan kuma in dage har in yi ta kawo hujjoji, jiya na ga kayi tsayi, yau kuma na ga kayi gajeri, sannan jiya faran shadda ƙasa, yau koriyan shadda ƙasa, wannan shi yake gwada kai aljani ne. To haka kamar ka zo ka ce babu majazi a cikin Alƙur'ani, Qur'ani cike yake da majazat, maganganun manzo Allah. Saboda me? In ka ce akwai Alqur'ani, ka ce a majazi a cikin Alqur'ani, to ba zai taɓa yiwuwa su sifanta Allah ba. Bari ba ku misali. Yanzu da Alqur'ani yake cewa was alqaryatan lati kunna fiha wal ira lati aqbalna, was alqaryatan lati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muka kasance a ciki, ka tambaye su wa ya taɓa zuwa ya shiga gari alƙarya. Ina tambaye ki, ko ana nufin ka tambayi mutanen alƙarya? You see, kaga balaga ne zai koya maka wannan fassara. Wal iran lati aqbalna biya, raƙuman da muka zo a cikin su ka tambaye su. Kawai zaka zo ka samu kai raƙumi da Allah kaga kaza, ko kuma ana tambayan ka tambayi na kan raƙumi. Ka gane? Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi. Su idan sun tashi, abin da Ibnu Taymiyya yake sai ya ce musu ayyadu Allah ya ce yana da yadu, amma ni ban sanya hannun Allah yake ba. A to ai hannun Allah ba irin hannuna ba ne, amma dai Allah yana da hannu. Ba ga sauro yana da hannu ba, giwa tana da hannu, amma irin hannuna ne? Eh, aha, ba irin hannuna ba ne. To ai shi ma Allah yana da hannu, amma ban sanya hannunsa yake ba. A'a, haka nan kuma Allah ya zaka ce yana da shi kuma baka sanya yake ba? Ba haka ba ne. Duk lokacin da suka ga kalman yadu a Alqur'ani, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada da abin da na halitta da zati na da buwaya na? Su kuma sai su ce bi yadayya, da hannuna. Sai su ce a ai idan Balarabe ma ya ce maka yadayya, hannu guda biyu, to hannu guda biyu yana nuna hannu na hakika ne. To dan Allah an ce hannu na hakika, me hannun hakika? Ba wannan ba? Ka ce Allah yana da hannu na hakika, kuma shi ne wannan. Mu ne ba mu san wani hannu na hakika ban da wannan ba. Sannan kuma ka ce baka sanya hannun Allah yake ba, kaga ƙarya ne, raina hankali ne. Sannan kuma da kace wai in abu in an zo an ce yadayya hannaye guda biyu, in dai an ce hannu biyu yana gwada na hakika ne, sai mu ce maka ka faɗi. Yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna baina yaday sa'ati umuran azimatan, ya ce gaba ga alkiyama akwai wasu manyan al'amura. Annabi sai ya ce yadai sa'ati, hannu biyu na tashin kiyama. Sai ka ce su ma tashin kiyama tana da hannu guda biyu, amma ban sanya hannayen tashin kiyama guda biyu suke ba. Kaga wannan bai kama hankali ba. To ilmin balaga duk shi ya kore maka irin wannan. In ka zo faɗin Allah irin su a yau bai shaku an saƙin, ranar da za a ce asaku shine nan kwanji, su sai su ce Allah yana da kwanji, amma ba mu sanya kwanjin Allah yake ba. Amma an ka samu ilimin balaga, malaman balaga sai su ce maka yau mai shaku an saƙin, ma'anan yi shaku an saƙin ranar da za a sha wahala mana, shine ma'anan. Yanzu na zo na ce maka an taquma ala saƙil jiddi, ina nufin ka je ka nemo ƙoƙari ka tsaya akan kafafuwansa ne, ko kuma yana nufin ka tashi ka yi aiki tukuru? Ka tashi ka yi aiki tukuru. Abu ne gashi nan a fili, kuma kaga su yanzu sun fada cikin garari. Saboda in ka zo ka ce Allah yana da hannu a Alƙur'ani, ka ce hannun nan dole kawai a fassara shi da zatin hannu, sai mu ce maka jamil, Allah yana da hannu ko? To dole sai ka fada cikin hululi da ittihadi, sai ka mai da Allah ya zama bawa. Kun san me dalili? Saboda faɗin Allah, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Zo ka fassara mu. Wanda suka gaisa da kai ya Rasulullahi sun gaisa da Allah ne, hannun Allah akan hannunsu. To kuma kai ka ce ba za a yi wa yadullahi tawili ba. To shikenan, hannun Allah akan hannunsu, annabi ne kuma ya gaisa da su, annabi ya zama me kenan? Ya zama Allah a faɗansu. Wal iyazu billah, ba haka ba ne? Haka ne. To kun ga irin waɗannan ilimin balaga sai zo ya kore maka, kamar faɗin annabi a hadisi da manzo Allah ya ce inna qalba ibni adama baina isba'aini min asabiyar Rahman. Duk zuciyar dan adam, ji manzo Allah ya ce, tana tsakanin yatsu biyu na Allah. Yatsu biyu na Allah. Kawai sai ka ji sun ce Allah yana da yatsu, amma mu ba mu sanya yatsunsa suke ba, mu ba za mu yi tawili ba, shi ya ce yana da yatsu, dole mu ce yana da yatsu. A'a, akramkullah, yanzu kai haka kace kowane ma'ana zuciya na yanzu yana tsakanin yatsu biyun Allah, kai ma zuciyanka yana tsakanin yatsu biyun Allah, haka Allah yake nufi? Ko kuma Allah yana nufin cewa duk zuciyar dan adam tasirifinta yana gurin Allah, Allah ne ya huɗu bainal mar'i wa qalbihi, kuma yake juya zuciyar ta yi tunani yadda Allah yake so. Ba haka magana yake ba? Sannan ko faɗin manzo Allah da annabi ya ce kuma in ka zo ka same su, kaga ba sun ce ba za su yi tawili ba, sai ka ce musu to jamil, mun ji ba za ka yi tawili ba, duk abin da Allah ya danganta wa kansa ka danganta wa Allah, shikenan. Allah ya ce nasullaha fa nasiyahu, sun mance da Allah, to kai ma ce Allah ya mance su.
ونسيه.
Ai ba za ka yi tawili ba, ko ba haka ba ne? Kuma ga Qur'ani yana ce maka wa ma kana rabbuka al yawma nansakum kama al yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum, yau za mu mance da ku irin yadda kuka mance da haduwanku da wannan rana.
نسيا. اليوم ننساهم هذا.
Sai ka ce Allah yana mantuwa, sai ka zo ka ce a'a, yadda Allah ya ce yana da hannu mu mun yadda, amma hannun Allah ba irin namu ba ne, lillahi yadul laka aidina, Allah yana da hannu ba irin namu ba. To in ka isa sai ka zo ka ce lillahi nisyanun laka nisyanina, Allah yana mantuwa amma ba irin mantuwan mu ba. Za a maka dariya, za a maka dariya, fahimtu? To irin waɗannan suna nan, kamar irin faɗin manzo Allah addu'a mukhul ibada, ko mukhul ibada, addu'a shine bargon ibada. Yanzu sai ka ce addu'a tana da bargo, ko kuma manzo Allah da ya gaya wa Anjasha, Anjasha yana kada matan manzo Allah akan raƙumi, yana kada raƙumin su, sai raƙuman da matan annabi suke kai suna sauri. Manzo Allah sai ya ce mai ruwai da ka sauƙaƙa bil qawari, ya ce Anjasha kaɗan tafi a hankali da waɗannan kwalaban. Sai ka zo ka ce matan annabi kwalabe ne, ko kuma ana nufin wani abu ne. To ilimin balaga shi zai fassara maka alqur'ani, shi zai fassara maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Shine al-Imam al-Qazwini yayi ta'arifin balaga, ilimin balaga a cikin littafin sa al-Ida fi ulumil balaga. Yace ma'anan balaga mudabaqatul kalami li muqtada halis sami'i ma'a fasahatihi, dacewan magana da zai yi daidai da halin masu sauraro, an gane, tare da kuma fasaha a ciki. Ka yi magana a fahimci me ka faɗa, me kake nufi, shi ake nufi da balaga. Muna tare? Shine za ku ga idan kun buɗe littafin nan, ku buɗe mu karanta muƙaddimar nan ta farko, alfasaha albalaga. Mu karanta fasaha a gurguje. Kowa ya ga wajen? Yace alfasahatu, ma'anan fasaha az-zuhur wal bayan. Ma'anan fasaha shine az-zuhur wal bayan, bayyanan abu da bayaninsa a gan shi a fili. Taqulu, zaka ce afsaha subuhu, asuban nan yayi fasaha iza zahara, idan ya bayyana. Wal kalamul fasih, kaga magana mai fasaha, ma kana wadihal ma'ana, shine maganar da ya zama to ma'anansa a fili yake, sahalan lafazi, mai saukin lafazi, jayyidar sabaki, mai kyan tsari. Walihada, saboda haka ne ma wajaba an takuna kullu kalima, kowace kalma ya zama wajibi ta zamanto fihi, a cikin maganar da zaka yi, jariyatan alal qiyasi sarfi, wannan kalman tana gudana akan qiyasi na sarfu, bayyinatan fi ma'anaha, sannan kuma ma'ananta a fili yake, mafhumatan, ya zama da an fahimce ta, azbatan, ya zama da tana da daɗi, salisatan, tana da sauƙi. Wa inna ma takunu kalima kadhalika, kalma takan zamanto mai sauƙi, mai ma'ana, mai daɗin faɗa, idan kanat ma'alufatal istimali, idan kalman ta zamanto ana yawan yin amfani da ita bainan nabihina, a tsakanin ƙwararru, minal kuttabi, na marubuta, wa shu'ara'i, da mawaƙa. Li'annaha, domin ita wannan kalman, lam tatadawalha alsinatuhum, har sukansu harasansu Ba su yi amfani da wannan kalman ba, walam tajri biha aqlamuhum, ba su yadda kalman su sun alƙalamin su ya rubuta wannan kalman ba, illa li makaniha min al-husni, sai dan kasancewarta tana da kyau, bistikmaliha jami'a ma taqaddama, ta yadda ta tattaro duk abin da ya gabata na sifofin kalma masu kyau, min nu'util jauda, daga sifofi masu kyau, wa sifatil jamal, da sifofi na kyau. Yace wa zawqus salim, to kaga zauki, ɗanɗano wanda yake ingantaccen ɗanɗano. Me ma'ana ingantaccen ɗanɗano? Ma'ana ya zamana kana da zauki, in za ka yi magana a ji magana ka ta fita raɗau, in an faɗi magana kai kanka ya zamana kana da zauƙin da za ka gane magana mai kyau, shine az-zawqus salim. Yace huwal umda, shine jigo, fi ma'arifati husnil kalimati, cikin sanin kyawawan kalmomi, wa salasatiha, da kuma yadda kalmomin suke gudana. Ma'ana zauki, in an ce kana da zauki, wane yana da zauƙin magana, kai wane yana da zauƙin ganewa. To wannan zauƙin magana ko zauƙin ganewan shine umda wajen sanin kyan kalmomi da yadda kalmomin suke gudana, wa tamyizi ma fiha, da yadda zaka bambance abin da yake cikin kalmomin, min wujuhil basha'a, na fiskan da yake da muni, wa mazahiril istikra, da abubuwan ƙi da za su bayyana. Li'annal alfaza aswatun, domin su lafuza da kake ganin su aswatun, ai sauti ne. Falladhi yatrubu li sautil bulbuli, wanda zaka ga yana ya durubu, yana jin daɗi, li sautil bulbuli, wa sauti na albulbuli. Kun san albulbuli? Ina irin tsuntsun da ake sayarwa wanda za a sa su har suna kuka, kanari, yan ƙanana masu kukansu da daɗi, da su ba za ka ji suna tsitsi tsitsi, ko a gidan gona ka ji suna wannan, su ne albulbuli, kanari.
Kanana.
To wanda za ka ga yana jin daɗin wannan sautin, wa yanfiru min aswatil bumi wal girban, amma kuma za ka ga yanfiru, yana kyaman, yana gudun, min aswatil bumi, sauti irin na dabban mujiya. An san mujiya ai, za ka ga kukanta kaka kaka ba daɗi haka ko. Sannan wal girban, da sauti irin na hankaka, ka ka ka, ba haka hankaka yake ba, za ga sautin su ba daɗi, saɓanin sautin shi wancan albulbuli din ko. Yace yambu sam'uhu alal kalimati idza kanat ghariba, zaka ga yambu sam'uhu, kunnansa yana ki, yana kyaman, yana gudun, alal kalima, akan kalmar da idza kanat garibatan, idan kalma ta zamanto garibatan, ba kuwa kalma mara daɗin faɗa, mutanafiratal hurufi, wanda wannan kalmar mutanafiratal hurufi, harufanta suna gogayya, suna ƙin juna. Ma'ana akwai kalmar da zaka faɗa, an gane, in ka haɗa su haka zaka ga kalmomin su ya su suna gudun junansu, an gane. Misali kamar yadda wani ce, wani kalma ne kuwa, a mai aƙal ashiƙu fa aqqa shaqqa shauqu bi shauqaqi, wane ne? Kaga irin wannan kalmar zaka ji ai sun wani daddage haka. To irin waɗannan zaka ga mutanafiratul hurufi, harufan suna gudun juna, haɗuwansu ba zai baka, ba a samun ta'alifi mai kyau a tsakaninsu. Sai ya ce ala tara, yanzu baka ga anna kalimatai, kalmomin nan guda biyu na farko, almuzna waddima, da kalman almuznatu da addima, ma'anansu lissahabatil mumdira, girgije da zai zubar maka da ruwa, shine ma'anan wannan kalman. Kilta kuma duk waɗannan kalmomi guda biyu din, sahalatun, zaka ga suna da sauƙi, azbatun, suna da daɗin ji, yaskunu ilaiha sab'u, jinka kunnuwanka sukan nutsu lokacin da ka ji su. Amma fa bi kilafi kalimatil bu'aq, sabanin kalman bu'aq, allati fi ma'anahuma, wanda ita ma ma'anan su ɗaya ne, ita ma tana nufin as-sahabu, girgije mai zubar da ruwa. Fa innaha qabihatun, zaka ga wannan kalmar mummuna ce, tasukkul azana, tana toshe kunnuwa. Wa amsali zalika kasirun fi mufradatil lugha, misalin irin waɗannan kalmomi da yawa suna nan a lugha, tastadiu an tudrikahu bi zawqika, zaka iya hango su da zauƙinka. Ma'ana yana so ya gwada maka fasahan kalma ta wajen sauƙin su da ta wajen rashin haɗuwar su, ka gane ko? Sai ya ce daga ƙarshe, mu yi a gurguje mu karanta ko guda biyu. Sai ya ce wa yushtaratu, an sharɗanta, fi fasahati tarkibi, a wajen fasaha na magana, in dai kana son magana ka ta zamanto mai fasaha, fauka jaryani kalimatihi, wajen gudanuwan kalmomin wannan maganan da kake so ka yi din, gudanuwan kalmominta su kasance alal qiyasi sahihi, akan qiyasi mai kyau, an gane, wasu hulatiha, ya zama da cewa suna da sauƙi. Haka kuma an sharɗanta sauƙin wannan shi wannan kalmomi da zaka yi amfani da su, an ya salama min shi tarkibin naka, an ya salama, ya kuɓuta, min da'afin, daga raunin at-ta'alifi, Na haɗa kalmomin, ka ɗauko wancan kalman ka haɗa da wannan, ka haɗa da wannan, to ya zama da cewa kafin kalmomin da zaka haɗa su zamanto suna ɗauke da fasaha, su an ya salama tarkibin naka ya kuɓuta min dafin ta'alifi, cewan raunin haɗawa. Kar ka haɗo wancan, ya kamata a kai shi ƙarshe sai ka sa shi a farko, ya kamata a kai shi farko ka sa shi a ƙarshe. Sai ce wa huwa khurujul kalami an qawaidil lugha al mutarida, shine maganan ka ya fita daga cikin ƙa'idojin lugha da aka saba a wajen malaman nahwu da sarfu, ka ruju'id damiri ala mutaakhirin lafazan wa rutubatan, kamar yadda zaka mai da damirin ka ya zamanto a cikin maganar ka damiri ya zamanto shine a ƙarshe, lafazan ta wajen lafazinsa, lafazin ka kai shi ƙarshe, wa rutubatan haka ka'idar li'irabi ta wajen rutubar sama ka kai shi ƙarshe. Fi qauli, kaman faɗin fi qauli sayyidina Hassan bin Sabit, wani faɗin Hassan, sayyidina Hassan bin Sabit mawaƙin manzo Allah ya ce walau anna majdan akhlada dara wahidan minan nasi abqa majduhu dara mudima. Walau anna majdan, da a ce ɗaukaka, akhlada dara wahidan, a tsawon zamani ya wanzar da wani mutum ɗaya, minan nasi daga cikin mutane, ai abqa majduhu dara mudima, da darajar mud'imu da girmansa ya wanzar da shi tsawon zamani. Sai ya ce maka fa inna damira fi majadihi, kaga damirin da yake cikin kalmar majidihi a baka majidihu ɗin nan raji'un ila mud'ima, wannan damirin yana komawa kan mud'ima ne, wa huwa muta'akhirun fil lafazi, shi kuma zaka ga an kai shi ƙarshe a cikin lafazi, kama tara, kaman yadda zaka gani a baitin a baka dara dara mud'ima, ka gani? Sai ya ce yana zuwa ne a ƙarshe a cikin baitin. A ya ce wa fil rutubati, haka kuma a wajen rutubansa na li'irabi, li'annahu maf'ulun bihi, saboda maf'ulun bihi ne, fal baitu ghairu fasih, dan haka wannan baitin ba fasaha a ciki. Sannan abu na biyu, wa yushtaradu, an sharɗanta an yaslama tarkibu, tarkibin maganan ka ya kuɓuta kafin ya zamanto mai fasaha, min tanafuril kalimati, ta yadda kal harufa ba za su dinga tanafuril kalimati, kalmomin ba za su dinga gudun junansu ba. Kana ƙoƙarin ka hada su amma suna gudun juna. Yaya ne gudun juna? Kamar yadda ake yi da Hausa, turmi ture kura, kura ture turmi. Yanzu a zai iya maimaita wannan sau biyar? Turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture. Zaka ga zaka sha wahala in an ce ka maimaita. Kaga za an samu me? Tanafurul kalimat, kalmomin suna gudun junansu. Muna tare? Sai ya ce fala yakunu ittisalu ba'dha bi ba'dha bi ba'din mimma yusabbibu siqalaha ala sami, kar ya zama da cewa haɗuwan sashin kalmomin da sashi shine abin da ya jawo kalmomin suka yi nauyi wajen jinsu, wasu ubata ada'iha bil lisani, ya kawo wahala wajen faɗanta da harce, ka kaulin sha'iri, kaman faɗin mawaki, wa qabaru harbin bi makani faqrin bi makani menene? Kaga na fara tun kafin ma yanzu. Wa qabaru harbin bi makani kafarin wa laysa qurba qabri harbin qabaru, kabarin harbu bi makani kafarin yana guri ne mai tauri, wa laysa qurba qabri harbin qabaru, zaka ga babu wani kabari a kusa da kabarin harbu. Fahimtu? To wannan baitin wa zai maimaita shi sau biyar ba tare da yayin ina ba? Mu maimaita mu uku mu gani, mu maimaita dukan mu. A haɗe zaki. Wa qabaru harbin bi makani qabrin wa laysa qurba qarbi qabri Eh, to shegi, bismillah, yi miji. A yi da sauri, a na ga kamar kana son kai ne.
نعم. وقبر حرب بمكان قفر وليس قرب قبر حرب قبر.
Kai ai ba bai yi ba, akwai wanda zai gwada. Wa zai gwada? Eh, kai so biyar. So uku ma kai, amma da sauri.
وقبر حرب بمكان قفر وليس قرب قبر حرب قفر وقبر حرب.
Kun ga ba zai yi ba. To wannan kalmar ba fasaha a cikinta. Baitin ba fasaha. Wa qabru harbin bi makani kafrin wa laysa qurba qalbi habrin qabr. Ba zai yi ba dai. Ka gani? Kila illa hadal baita. Aka ce wannan baitin la ya tahayyahu li ahadin, ba zai yi wa wani mutum ɗaya an yunshi da hu thalatha marrati, ya rera shi so uku mutawaliyatin a jere, duna an yata ta'a ta'a, ba tare da yayi ina ba. Eh, ba tare da yayi ina ba. Eh, li'anna ijtima'a kalimatihi, domin haɗuwan kalmomin wannan baitin, wa qurba makharij hurufiha, da kusantan mafitan harufan, yuhdithani siqalan zahiran, su suke farar mana da wani nauyi wanda yake zahiri, ma anna kulli kalimatihi, Minhu ma an kulla kalimatin minhu, tare da cewa kowace kalma ɗaya in ka ɗauka a cikin wannan baitin, law ukizat wahda hada, za a ɗauke ta ita kaɗanta, kanat gaira mustakriyatan, zaka ganta ba abin ki ba ne, wala saqila, sannan zaka ganta kuma ba wacce take da mai nauyi ba ne. Amma da aka haɗa su kuma kaga an samu at-ta'alif ɗin ya kas haɗa kalmomin ya zama toraki bayi da abin nan. Da haka kalmomi ɗaiɗai in kaga walaisa, kaga bayi da wahalan furtawa, ƙurba bayi da wahalan furtawa, kabura haka, ƙurba, makana, duk zaka ga ɗaiɗaikun kalmomi ne ba su da wahala. Amma in ka haɗa su haka fa, zaka ga suna da wahala. To haɗa su ɗin an samu jayyidus sabiki, ba a samu jayyidus sabiki ba. An samu husnul ta'alifi, kyakkyawan haɗawa, ba a samu ba. Dan haka lidhalika sara hadha albayt ghayr fasih, wannan baitin ya zamanto bai da fasaha. Fahimtu? To wannan yana ɗaya daga cikin sharaɗin abu ya zamanto fasihi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.